Karatu ne wanda muka so mu yi jerin gwano guda uku, amma sai muka ga cewa washe garin tafiya kawai sai dira akan sa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da Ibnu Arabi al-Hatimi da kuma ɗaya daga cikin nan shehunanmu al-Imam Ibnu Arabi al-Hatimi, sannan kuma ya tafi kan al-Hallaj Abul Mansur. Bayan ya isa kan wa'innan bayan Allah ɗin, muka tafi kan batun maganan da ya ɗauko na Shehu Tijjani, wanda har zuwa yanzu ba a nuno wajen da Shehu Tijjani ya ce wai Fir'auna ya mutu yana aljanna ba, kamar yadda shi ya kirkiri wannan magana. Duk Jawahirul Ma'ani mun ɗauko mun buɗe, kuma alhamdulillah mun koyi Jawahirul Ma'ani a gaban malamai daga farko har ƙarshe, amma mu ba mu ji wannan wajen ba. Kuma abin da ya faɗa ɗin nan har yau an gagara a kawo shi. Ɗaya daga cikin almajiransa ya zo tun daga Ghana, ya yi tattaki ya hauro har wannan shafin a Najeriya, ya ce yana da wannan wajen a cikin Jawahirul Ma'ani, yana tsammanin cewa za mu ce a'a gashi gashi gashi, sai muka ce to ya karanto. Muka ɗauko Jawahirul Ma'ani muka ce ya faɗi shafi, sai fara indim dindim, sai ya ce a'a mu bashi washe gari zai zo. Muka ce mun bashi washe gari, muna da nan ban bai kira ba. Muka ƙara bashi wasu kwanaki, aka sake bai kira ba. Tun karatu na uku gashi an je na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, babu wajen da aka kawo cewa Shehu Tijjani ya ce wai Fir'auna a'udhu billahi wai na aljanna. Wannan ƙarya ne shi wannan bawan Allah ya kirkira, kuma har yanzu wannan ƙaryan zai bi shi har yawmal qiyamati, sai dai in ya fito ya janye wannan kalmar ko ya tuba. Na uku ya ɗauko magana akan cewa Shehu Tijjani ya ce duk masu bautan gunki sun bauta ma gunkin ne ya zama Allah, wanda wannan maganan ba haka yake ba. Mun ɗauko al'ubudiyya, al'ibadatul amma wal ibadatul khassa, wanda ya zamto wannan karatun na cikin littattafan gidansu. Shi dakta ne, in ma ya gafala ko kuma ya bai karanta wajen ba, ya zo magana akan abin da babu ruwan shi, ya faɗi abubuwa wanda yake haka, duk da cewa an ce wato yanda ya takassus nasa shine fannin hadisi, amma a wannan fannin ma rauninsa mai ƙarfi ya bayyana tun a lokacin watan Ramadan, ta yanda da aka zo za a gabatar da kadiya akan abin da ya shafi zanniyi subuti da qar'i subuti, abin da yake ma'alumun ne a wannan babin, yana cikin abubuwa ne mabadi, amma kuma ya zo ya gagara tabbatar da wannan, ya rushe abin da a farkon karatu ya kamata a ce ya san shi. Sai bayan lokacin da aka kai ruwa rana, aka kai mari, aka kai goro, tukun ya dawo yake cewa eh yana sane da wannan ilimin, shi ma ya yi shi, yana makarantar da shi. To kaga irin wa'annan abubuwan, in ma abu guda biyu, in ma dakta bayan ilimin sa jahilci yana kama shi, ɗaya kenan, in ma kuma ba jahilci ba ne, yana sane da gangan duk daga ilimin abin da ya sani, amma yake kirkirar sharri yawa mutane. Karatunmu na yau za ku ga ya canza zani, duk da cewa muna da sauran bashi game da hadisul wali da ya ɗauko, wanda ita ya kamata mu kai ta ƙarshe. Bayan mun kai ta ƙarshe, za ku ji irin maganganun da yake tattaunawa game da kadaya wanda ya shafi sufaye, wanda karar yake kafirta mutane. Kuma wannan abin da zai baku mamaki, jiya jiyan nan, ko in ce yau yau ɗin nan ne aka turo mini, amma dama na yi sharaɗi, na ce wannan karatun namu iyayen da ya tattauna shi za mu tsaya, amma da sharaɗi idan har ya ci gaba da ba mu amsa a majalisansa, to za mu ci gaba da tattauna ta har sai iya gajiyanmu. Sannan na biyu, idan ya ci gaba da posting da karatuttukan da ya san a maudu'in nan muke tattaunawa, to ita ma za mu ci gaba da tattaunawa a kayansa. Ku duba irin saƙon da aka ba mu jiya daga shafin shi da kansa, ga irin saƙon da ya ba mu, sannan kuma ya ji irin amsan da insha Allah za mu ba shi akan wannan in Allah ya yarda. Na'am. Bari mu je ga bidiyon nan insha Allah.
Kuma waɗannan abubuwa da ake karanta
A littattafan sufaye, wasu su yi ta surutu cewa ai in ba ka karance su a gurin masu su ba, to ba za ka fahimta ba, ba za ka fahimta ba. To abin tambaya, shin waɗannan maganganu da ake karanta da suke faɗa, musulunci ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi?
Musulunci ba ne wanda ya zo da shi.
Na'am.
Idan musulunci ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, tafarki ne madaidaici. An yadda ni da ban karanta sufanci ba, in na karanta musuluncin da manzo Allah ya zo da shi cikin littattafan hadisi da Alqur'ani, zan gane ko zan gane? An yadda zan gane. To in wancan ma musulunci ne, shi ne yasa ba zai gano ba?
Me yasa ba zai gano ba?
Me yasa ba zai gano ba?
Sannan kuma idan an ce ai su kadai suke gane abin da suke nufi, to har tun da sun rubuta sun yaɗa ana karantawa, ai sai su fito kuma suna bayanin abin da
Sannan kuma idan an ce ai su kaɗai suke gane abin da har tun da sun rubuta sun yaɗa ana karantawa. Suna bayanin abin da suke
an ce ai kamar kamar injiniya ne, kamar likita ne, ai shi ya san ilimin sa.
An ce ai kamar Ai shi ya san ilimin Amma ai likita yana bayani.
To amma ai likita yana bayani Ko yana boyewa?
Ko yana ɓoyewa?
Likita ya taɓa cewa Allah ya san ka bayyana Bai taɓa faɗa ba, bai taɓa faɗa ba.
Allah ya san ka bayyana
Amma a tabka
Amma a tafka barna, a zo a ce kuma wannan ba barna ba kai ka kalle ta kai mata kyakkyawan Kaka ce mata barna.
a zo a ce kuma wannan kai ka kalle ta, kawai kai mata kyakkyawan kaka ce mata barna. Wannan ba zai yiwu ba.
Wannan ba zai yiwu ba.
Yanzu dan misalin da zan ba
Yanzu dan misalin da zan ba
Kasancewar wannan sako ne da dakta ya bayar jiya jiya a kawo mana a cikin shafin sa game da wannan maudu'i da muke tattaunawa, ku sake saurara ku ji shi insha Allah.
Su kadai suke gane abin da suke nufi. To har tun da sun rubuta sun yaɗa ana karantawa, ai sai su fito kuma suna bayanin abin da suke nufi. Ko an ce ai kamar injiniya ne, kamar likita ne, ai shi ya san ilimin sa in ba kar to amma ai shi likita yana bayani ko yana boyewa? Likita ya taba cewa Allah ya san ka bayyana asirinsa? Ba taɓa faɗa ba, bai taɓa faɗa ba. Amma a tabka barna, a zo a ce kuma wannan ba barna ba ce, kai ka kalle ta kawai kai mata kyakkyawan zato, kakka ce mata barna. Wannan ba zai yiwu ba. Yanzu dan misalin da zan bamu.
Kafin mu shiga ga misali, tunda dakta ya yi bayanin iya abin da ya kamata ya bayani. A nan yan uwa kun ji abin da yake faɗi game da littattafan sufaye. Tunda mun yi karatu mun zo da irin abin da muka kawo cewa wannan abubuwa ne wanda suna nan a cikin littattafai, kuma malamai ga irin mawkifin da suka tsaya game da wannan kadiyar, cewa dukkanin abin da ya shafi batun sufaye magana ne na sufaye da rumuzat nasu da istilahat nasu. To sai gashi nan sun saka mana wannan karatun a matsayin karatu ne da ya kamata wai tuntun ya ba mu amsa. Kuma in ba dai yanzu da nake magana ne suka goge wannan saƙon da suka ba mu ba, a yanzu da ka hau ka gani a shafinsa. Dama mun faɗa tun farko cewa matuƙar da mu yi magana ko tsohon karatu ne a ɗauko wanda za mu ji ya ba mu amsa a ciki za mu yi magana, balle kuma wannan shi da kansa fa a shafinsa ya saka wannan don ya ba mu amsa a matsayin cewa mun kawo maganganun malamai, mun warware bayani, mun tabbatar da cewa abubuwan da ya faɗa ba haka magana yake ba. To shi sai na cewa ga amsan da ya ba mu a ciki. Ta yaya za a yi a ce wai, ta yaya za a yi a ce maganganu kawai na sufaye, sufi sai ya faɗi magana sai a ce ai suna da istilahat nasu? Ta yaya za a yarda da wannan istilahin? Me dalilin shi? Sai ya ce dalili na farko shine idan an ce istilahi ne na sufaye, to ai ba iya sufaye ba ne, likitoci suna da shi. Sufi zai ce in ka bayyana asraru nasa Allah ya isa. Sai ce yanzu haka kawai idan ka je ka wajen malaman likitoci ka faɗi wani abu na ilimin likitanci, za su ce maka Allah ya isa? Sai ce a'a. To abin tambaya nan akramakumullah, abu na farko shine ba sai malaman likitanci ba. Ka yi maganar cewa littafin yana cikin kasuwa, tunda in har abu na musulunci ne zaka karanta abu na musulunci ka gane, me zai hana in ka karanta littafin sufanci ka gane? Malamai wannan idan mutane suka fahimta za su ga wato rauninka a waje biyu. Rauni na farko shine littattafan musulunci dama da kai kake karanta shi, yanda Albani karanta littafi babu malami. Wannan shine babban matsalar da kake fuskanta a ciki. Dama a farko kai mun saka yanda kake cewa sai ka je library ka ɗauka littafin ka buɗe ka karanta ka tashi. Ya da ba ka hukunci mummunan hukunci ba. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ai littafi ko na addini ne sai ka je gaban malami, ko na addini. Cire maganar na sufanci, gaya mun haka kawai wanda yanzu nan dai zo ce maka kawai ya ɗauki littafi kaza ya fahimce shi ba tare da ya je gaban malami ba. Ai ba kai ba Allah musur kake da shi ba.
Ba wahayi aka yi maka ba. Shugaba alaihi salatu wasalam, da girman annabi, sai da Allah subhanahu wataala ya tura Jibrilu alaihi salam, ya sa Jibrilu ya lakkana masa. Ashe talqini asali ya samo, ba kawai da kane kawai da ka ɗauko littafi da ka ce kaza ka fassara yadda ka ga dama ba. Hatta ilimin likitancin, a nuna mana likitan da yanzu shi kawai ya fahimci wannan lissafe lissafen ba tare da ya je gaban kowa ba, haka kawai shi kaɗan shi ya gane, ba wahayi aka masa ba. Amma dai kana da abin an maka wahayi, sai dai kai wannan da'awar. In ba haka ba kuma kana da abin an maka ilhama, sai dai kai wannan da'awar. Kuma duk da haka ko kai da wahayi, to gashi kuma waƙi ya tabbatar da cewa baka gane abin da ka karanta ba. Tun da gashi nan yanzu ka zo ka faɗa, ka ce sun ce komai Allah ne, aka ce baka wannan ba haka ma'anansa yake ba. Sun ce Fir'auna yana aljanna, aka ce babu wajen. Ka ce sun ce, duka abin da ka ce sun ce, mun ce babu, kuma mun bibiya babun kuma babu. To kaga wannan ashe yana tabbatar da cewa ashe karantar da kanka da kai da kanka nan shine kuskura. Abu na biyu kuma shine hatta littattafan likitancin a yau ka ɗauko wani ilimi wanda take me shi bai yi ijaza a karanta ta ba, ka zo ka kawo ta, copyright ne akan wannan, hatta kama ka za a iya yi. Yau a ce wani likita ya shiga ya yi bincike a lab, ya gano wani magani na wata cuta, shi bai kawo ta ba kasuwan karatu, sai kai ka zo ka ɗauko ka ce wannan gashi kaza da kaza da kaza ne, za a iya kama ka, copyright ne wannan kayansa. Saka to ba magana muke yi akan wai littattafan sufanci ana karantawa ba a ganewa ba, a'a, kai ne dai wanda suka karanta ta da malamansu, to suna karantawa kuma suna ganewa, kuma wanda ya karɓa a wajen malamai ko da jahili ne, to bayanin da za su masa zai gamsu da shi. Amma wanda ya yi makansa gaggawa, ya je dan yana son ya kafurta musulmi, ya ɗauko abin da ke cikin littattafan malamai ya karanta, to ba zai fahimta ba. Daga cikin littattafan da za mu ɗauko, za mu tafi ga littafin nan na Ibn Qayyim al-Jawziyya. Amma kafin mu je ga Ibn Qayyim al-Jawziyya, za mu karanta littafin Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda shi da kansa ya tabbatar da cewa sufaye suna da mustalahat, suna da rumuzat. Kuma ba he sufaye ba, babu wani fanni a yau da zaka ce wai ga wai mutum kawai ya iya karatun ba tare da ya bibiyi istilahin su da dokoki da ƙwahid nasu ba. Hatta a ilimin addinan, ilimi na addinin musulunci, yau kawai shikenan kai balarabe ne, kawai ka ɗauki alƙur'ani sai ka karanta shi, ka zo karanta waqimus sala wa atuz zaka. Allah ya ce waqimus sala, ku tsaye da sallah. As-salatu a wajen balarabe shine addu'a. Sannan ka zo ka ce wa atuz zaka, ku ba da zakka. Az-zakatu yana nufin annama, mutum ya wani abu ya karu, sannan kuma wani abu yana yin albarka ko wani abu. Wannan shi abin da ake nufi da numuwi da shauransu. Ko mutum ya zo ya karanta wasu kalmomi ne wanda wajibinsa yana bukatan ya je ga bayanin hadisin manzon Allah, ko kuma ya je ga littattafan da suka yi bayanin tafsiri don ya fahimci wa'innan kalmomin. Kaga a musulunci ma kenan, ba zallan larabci da ka sani shikenan zai ma bayani ba. Ko a fannin nahau suna da ka'idansu, in sun ce fa'ili ba suna nufin fa'ilin da kai kake nufi ba ne. Idan ka tafi wajen malaman balaga, idan ka ji suna sun faɗi irin nasu kalmar da irin abin da suke nufi. Haka hatta malaman fiqihu, ba yanda za ka ce kawai yanzu nuna min wanda kawai ya gane muktasar haka kawai ya ji ya fara karanta muktasar, ba shi da wani malamin da ya mai fatayi a cikinsa, ya ce masa idan ka ji mun ce kaza kaza muke nufi, in mun ce kaulani kaza muke nufi, in mun ce wal azharu kaza muke nufi, in mun ce kaza kaza muke nufi. Sai ka ɗauko bayanin mai littafin da irin manhajin da ya rubuta akan littafin da irin kuful ɗin da ya amfani wajen kulle a cikin littafin kafin ka fahimci ma'anar littafin. Amma haka kawai da ka kamar yadda kake umarni akan littafan sufaye, ba zai yi ka fahimci ƙananun littattafai a kowane fanni ba, balle a fannin sufaye da an yi ijma'i akan cewa ilimi na sufanci ilimi ne da yake ɗauke da ramzi, wanda wannan ramzin ba wanda zai iya buɗe shi sai su. Idan mun ɗauko littafin nan na Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 10, shafi na 516 da shafi na 517, Ibnu Taymiyya ya faɗi wani magana, wanda wannan maganan na farko yana tsarkake sufaye ne. Kai kuma a ciki kana ishara ne ga cewa sufaye suna da munanan ɗabi'u, munanan halaye, mushrikai ne, wanda duka za mu danna muryarka kamar yadda wannan ma muka danna mun ji maganganunka. Kana ga akan sufanci suna maganganu na kafirci, wanda farkon wajen da ma ni na saurara yana maganan cewa shugabansu shine Fir'auna, saboda shi ya ce ana rabbukum la'ala, wanda wannan maganan duka magana ne na kiyayya. Idan da za mu koma wajen Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, zaka ga da ya kawo ru'us na sufaye wanda su ne sadatu sufiya, ya kawo su, sannan yake bayanin waye su da ma'auninsu a musulunci, wanda wannan shine malaminka kuma shi ka yadda da shi. Ba da haka ba da ba za mu kafa maka hujja da shi ba, ɗauko malaman za mu yi mu faɗi nauyinsu a musulunci. Amma ga malaminka shi ya yarda da wannan abin. To in ma ɗayan biyu, Ko ka yadda da maganansa kai ladabi, na gaba da kai ya bada hukunci, ko kuma ka ce ka yi tawaye, shi ma arne ne ya da sufayen. Tunda wannan karatun yau gabaki ɗaya ƙarar na ji har da kalman kafirci ake yi da laƙinsa, har da shehunai da ake kama sunan su, wanda za mu zo mu saka suna da shi da murya da komai za a je mu. Ibn Taymiyyah yana cewa fa ammal mustaqimuna min as-salikina ka jumhuri mashayikh salaf. Yace amma wanda suka shahara daga cikin as-salikina, an ce as-salikina wanda suke ahlus suluk, sune yan dariƙa, sune sufaye, suna ake ce musu as-salikina, wanda suna da sunaye da yawa kamar yadda shi da kansa ya bayani. Yace kaman jumhurin shehunan salaf, in an ce shehunan salaf sufaye ne, sai dai in har salaf ɗin ka kirkira naka na yanzu, amma idan an ce shehunan salaf ana nufin sufaye. Yace mislul Fudail ibn Iyad, misalin su akwai Fudail ibn Iyad. Kowa ya san wane ne Fudail ibn Iyad. Fudail ibn Iyad ɗaya ne daga cikin shahararrun sufaye da duniya ta san su. Sannan kuma da Ibrahim ibn Adham, da Abi Sulaiman ad-Darani, da Ma'ruf al-Karkhi, wa Sirri as-Saqti, wal Junayd ibn Muhammad wa ghayrihim min al-mutaqaddimin. Yace da wasu su ma wanda suka gabata a cikin sufaye, da wasu kuma wanda suka zo bayan su. Yace wa da misalin masalin Sheikh Abdul Qadir Jilani, kamar irin su Sheikh Abdul Qadir Jilani, akwai Sheikh Hamad wa Sheikh Abil Bayyan wa ghairihim min al-mutaakhirin, da wasu su ma wanda suka zo bayan su. Fahum la yusawwiguna lis-saliki walau tara fil hawa'i aw masha ala al-ma'i an yakhruja an al-amri wan nahyi shar'iyyain. Yace cewa wa'innan malaman su ba sa umarni duk wanda yake muridansu ya saba da shari'a, ko kuma su yi umarni ma wanda yake da muridansu ya zama ya bar yin wani abu wanda yake Allah subhanahu wataala ya umarce shi akai. Ya faɗi kalamai masu kyau akan su, wanda kuma wannan shine hakikanin abin da shi Ibn Taymiyyah ya tafi akai wajen tsarkake shi wannan sufaye. Amma karatun wannan kai istishhadi sufi wanda kace misali din, sannan kuma ka kawo maganganunsa, ka jingina kalaman da kafirci, wanda za mu zo mu kunna su insha Allah. Ibn Taymiyyah ya ƙara gaba a cikin littafin Majmu'ul Fatawa, mujallal 8, shafi na 369, da ya sake magana akan suwaye sufaye da shugabannin sufaye, wanda kuma mu ɗin nan muridansu ne, mu ne yan ɗariƙa, su ɗin dai Ibn Taymiyyah yake nufi. Yace wayannan wa amma a'immatu sufiyya wal mashayikh al mashhurun, shugabannin sufaye da ake jan su da shehunan da suka shahara min al qudama, tun daga magabata, irin su yace misal Junayd ibn Muhammad, kaman Junayd ibn Muhammad wa atba'ihi, da mabiyansa, wa misal Sheikh Abdul Qadir wa misalihi, kamar Sheikh Abdul Qadir da misalansa. Fa ha'ula'i wa'innan min a'zamin nasi luzuman lil amri wan nahyi, sun fi manyan malamai da yawa a addini wajen umarnin abi Allah da kuma kar a saba ma Ubangiji. Yayi bayani wanda wannan bayanan san mai girma ne. To amma bayan wannan bayanan da shi Ibn Taymiyyah yayi, wanda kai ka zo ka shawwaha sufaye, wanda kuma wannan karatun gaba ɗaya abin da ke cikinsa kenan, ya kai mu yi halƙoƙi aƙalla halka mu ce 15 ko wani ba a cikinsa, amma muna son mu yi ta gadiyan duk abin da mu isar a ƙanƙanin wannan lokacin insha Allah. Wannan ba wai Ibn Taymiyyah bane balle ka ce ai kuskure. Ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda shi ma malamin ka ne, kuma a cikin makarantar gidanku ne, littafinsa me yake faɗi a cikin littafinsa Tariqul Hijratain? Yace wa minha anna hadha al-ilma, yace kaga wannan ilimi at-tasawuf, ma'ana ilimin tasawuf, huwa min ashrafi ulumil ibadi, ya daga cikin mafi girman ilimin bayi, inji Ibn Qayyim al-Jawziyya. Wa laysa ba'da ilmi at-tauhidi ashrafa minhu, bayan ilmin tauhidi babu wani ilimi da ya fi shi ilimin tasawuf ɗaukaka. Kuma wannan ilimi ne wanda shi ne ilimin da shi wato sufanci irin yaban da malamanka suke bayarwa a kansa. Amma idan mun sake maimaita magananka, saboda yana da muhimmanci a ce mun maimaita wannan magana domin ya amfanar da mutane su sake jin abin da kai kuma ka faɗa akan sufaye, sannan kuma mu sake ɗauko wannan maganan da kace na cewa babu wani batu na wani a ce wannan magana ne na sufaye, babu shi. To mu kuma bari ku ji mu tabbatar da shi insha Allah. Na'am. Na'am.
关机。
Waɗannan abubuwa da ake karantawa a littattafan sufaye, wasu suke cewa ai
开机。
Okay.
Afwan, bari mu saka wannan muryar nasa.
To abin tambaya.
Bari ku ji abin da shi ya
Kuma waɗannan abubuwa da ake karantawa a littattafan sufaye ta surutu ba, in ba ka karance su a gurin masu su ba, to ba za ka fahimta ba, ba za ka fahimta ba. Tambaya, waɗannan da ake da suke faɗa. Dan musulunci ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, tafarki ne madaidaici. An yadda ni da ban karanta sufanci ba, in na karanta musuluncin da manzo Allah ya zo da shi cikin littattafan hadisi da Alqur'ani, zan gane ko ba zan gane ba? An yadda zan gane.
A'a, ba mu yadda za ka gane ba. Ai ba yanda za a yi ka karanta ka gane. In dai haka ne, to ƙala ƙatanci gaskiya ne kawai. Shikenan, yau bar wanda suke da awon qur'aniyun sun gane Qur'ani daga Allah ya saukar da shi. Ashe wannan faɗan gangan ake yi. Ka ce kawai duk abin da manzo Allah ya karanta, kawai in ka karanta aka turo shi shi, kawai in ka karanta za ka gane, ba yadda za ka gane ba. Abinda malamai suka tabbatar da kuma Qur'ani, nassin Qur'ani kansa ya koyar da mu talqini, a lakkana wa mutum ilimi. Wannan haka karantar da manzon Allah, shugaban halitta da aka masa wayan Alqur'ani ma ba kawai da ka kawai ya gane ba, a'a, sai da Allah subhanahu wataala yake cewa manzon Allah sallama, idan ana maka wahayi ka bari a karanta maka Alqur'ani, amma summa inna alaina bayana. Bayanin Allah subhanahu wataala zai ba wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu je bayani, mu je.
In wancan ma shi me yasa ba zai gano ba? Me yasa ba zai gano ba? Sannan kuma idan an ce a kaɗai suke ke nufi, to har tun da sun rubuta sun yaɗa ana karantawa, ai sai su fito kuma suna bayanin abin da suke nufi. Ko an ce ai kamar injiniya ne, kamar likita ne, ai shi ya san ilimin sa in ba.
Wani littafi ne na sufanci ko wani magana na sufanci wanda kafin mu zuwa yanzu ba a yi bayaninsa ba? Duk an yi bayani. Hatta littafin Jawahirul Ma'ani da ake ta jaye a cikinsa, duk abin da ji yau wani ya fito ya bayaninsa, kafin shi an yi bayani. Malamai sun naƙaha shi, sun naƙasha shi, sun tattauna a kansa, da dukkanin maganganun sufaye dukka an tattauna, yi bayani a kansa. Sai dai kai ne baka je ka nemi bayanin ba, yasa baka san an yi bayani ba. Mu je karatu.
To amma shi likita yana bayani ko yana likita ya taɓa cewa Allah ya san ka bayyana asirinsa? Ba taɓa faɗa ba, bai taɓa faɗa ba. Amma a tabba ɓarna, a zo a ce kuma wannan ba ɓarna ba ce, kai ka kalle ta kawai kai mata kyakkyawan zato, kakka ce mata ɓarna, wannan ba zai yiwu ba. Yanzu ɗan
Wai wannan ba zai yi ba, wannan ba barna bace ba, magana ne wanda su malaman da su suka gabatar da magana sun tsaye da cewa wato sufaye maganganunsu yana ɗauke da tsari da ramzi. Kuma ba maganan sufaye ba, ko maganan musulunci ne, kamar yadda na faɗa. Me yasa idan wani ya zo fasara Alƙur'ani haka kawai ba tare da ya dogara da kuma yanda manzon Allah shine ashare ya tsaye da Alƙur'anin ba, zaka ce masa ba haka ba ake nufi ba? Sai da me yasa yayi fassaran ƙalaƙatanci ne, ya faɗi maganan ne yanda ya ga dama. In banda haka, wanda suke fasar Qur'ani sun maradadnahu asfala safilina, sannan suka tafi da babu slippers, daidai suka yi kenan, daidai suka yi. Wanda za su zo suna cewa wala tajassasu, misali, kada ku yi garin Jos, su ma daidai suka yi. Ga ayoyi daban-daban daban, wa darasu ma fi malam kafi ne kenan, tun da kana mun darasu suna nan da yawa, wanda mun san yadda ake fassara irin wannan fassaran sakagatari kasaro din. Amma ka yi fassaran sakagatari kasaro ne kake cewa an yi lalata, baka fahimci maganan ba ne. Amma in ka fahimta zaka ji abin da ake faɗi. Ƴan uwa, kafin mu je ga bayanin asalin maganan da yake so ya kawo ta, kuma har ƙarshe ya kawo idlaƙin kafirci a cikin ta, maganan Maulana Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu, wanda abin mamaki magana ne tana cikin haske. Duk wanda yake ɗalibin ilimi mai adalci zai fahimci maganan, balle wanda ya da'awan shi malami ne har yake ganin Imam al-Busiri a matsayin jahili. Ku ji maganan nan na Ibn Taymiyyah. Mun yi alkawarin cewa za mu ɗauki malamanka guda biyu su yi ta baka karatu, in ma ɗayan biyu, in ma ka ga dama ka ce ka yarda da maganarsu, wannan shine mafi sauƙi. In ma kuma na biyu ka ce baka yarda da maganarsu ba, su ma yanda su fa ka ce musu kafirai, su ma kafirai ne, shikenan. To kaga mun san cewa a yanzu a malaman musulunci kai ne malamin farko. Muridanka da suke tare da kai su fahimci cewa abin da kake faɗi kana faɗa musu daga bakinka ne. To kaga wannan babu laifi.
Mun san cewa ga da yanda fahimtanka yake da kuma rashin magabata da kake gabatar da su, to ga irin yanda ka taso da shi. Amma idan kuka saurari maganar Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, juz'i na 5, shafi na 79, Ibn Taymiyyah ya magana akan wannan rumuzat da yake cewa ba za mu yadda ba. Wai ya da yi mutum muna ganin maganarsa ne balo balo kafirci ne, sai a ce mana a'a, ga manufan maganarsa, mu ba za mu yadda ba. To ba kai ne zaka ce ba za ka yadda ba, ga wanda zaka faɗa ba za ka yadda ba, sufaye ba ne ba. Ibn Taymiyyah ya faɗa, yana cewa: wa alam anna lafza sufiyya wa ulumahum takhtalifu. Wannan ka fahimta ka sani, in ji Ibn Taymiyyah, alfaz, lafuzan da sufa suke amfani da shi da ilmansu, takhtalifu, tana sabawa. Fa yatluquna alfazahum ala mawdu'atin lahum, suna faɗin lafazinsu ne akan mawdu'insu, suna sake lafazi akan abin da suka saka. Misali yanzu idan ka ce as-salatu, kamar yadda muka faɗa, as-salatu ga abin da take nufi, misali addu'a. Amma shi kuma wadi'i ya sanya wannan maganan a wadi'i shar'i ga abin da yake nufi. An ce as-salatu shine sallah mai raka'a da sujjada da gaɓoɓi kaza, wannan shine abin da ake nufi as-salatu a nan wajen. Akwai kuma wajajen da ba wannan ma'anan zai ɗauka ba. Sai aka to ashe shi kuma kowane kalma babu mushaha a cikin istilahi. Ba laifi ba ne malami ya ce kaza kalman, idan kuka ji na ce kaza kaza nake nufi, matukan wannan kalman bayi tafiya zuwa ga wani abu wanda yake mai hatsari. Kuma su sufaye sun yi wannan abun gida da Alkur'ani da hadisi, kamar yadda shi Ibn Taymiyyah yanzu ana yake tabbatarwa, ya ce su sufaye suna da lafuza wanda a kansa suka saka rumuzat nasu, sannan kuma da mawdu'at nasu akai wa isharat. Akwai abin da in sun faɗa ishara suke yi, irin kalman sahaƙu, irin kalman mahawu, irin kalman sukuru, irin kalman khamru, da ga sunan kaca-kaca, wanda in ka karanta kawai wannan littafin na Madarijus Salikina Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, wanda shi Ibn Qayyim al-Jawziyya, almajirin Ibn Taymiyyah, ya rubuta, yayi bayanin su da irin ma'anansu, kuma za mu zo bayanin ku ji su. Sannan Ibn Qayyim ya sake faɗa, Ibn Taymiyyah ya sake faɗa, ya ce fa man lam yudakhilhum ala tahqiqi, duk wanda bai zauna da sufaye ya fahimci irin abin da suke nufi ba, wa nazala mahum alaihi, ya zauna a irin abin da su suke zama a kansa, suka fahimci kaza ne, yayi munazala da su ba, ya ce raja anhum wa huwa khasi'un wa hasir, zai je yana fassara musu abubuwa a matsayin ya taɓe, bai gane abin da ake magana ba. To duk abin da ake magana nan, aka rauka Allah, baka gane maganan da ake nufi ba ne ba. Yanda za ku gane bai gane ba, bari mu saka maganarsa da yake yi a matsayin buga misali da maganar Maulan Shehu Atiku radiyallahu ta'ala anhu, sannan mu sake biyo mu yi bayanin maganarsa insha Allah. Na'am, cire mana wannan.
Kuma to abin tambaya, wancan ma musulunci ne, shi bai sa ba zai gano ba?
Me yasa ba zai gano ba? Sannan kuma idan an ce ai su kadai suke gane abin da suke nufi, to har tun da sun rubuta sun yada ana karantawa, ai sai su fito kuma suna bayanin abin da suke nufi. Ko an ce ai kamar injiniya ne, kamar likita ne, ai shi ya san ilimin sa in ba to amma ai shi likita yana bayani ko yana koyewa? Likita ya taba cewa Allah ya san ka bayyana asirinsa? Ba taɓa faɗa ba, bai taɓa faɗa ba. Amma a tabka barna, a zo a ce kuma wannan ba barna ba ce, kai ka kalle ta kawai kai mata kyakkyawan zato, kakka ce mata barna, wannan ba zai yiwu ba. Yanzu dan misalin da zan bamu, a cikin Manahilur Rashad, a cikin Manahilur Rashad, shafi na 119, an tambayi Shehu Abubakar Atiku game da baitin nan da yake cewa bi zikirin lahi tazdadu dhunubu wa tanqamisu sara'ir wal qulub. Da zikirin Allah zunubi yake karuwa, asirai duk su ɓace, sannan zukata duk su bice. Idan ana zikiri to asirin ma yakan tafi. Dan ka san sukan ce akwai wani asiri wanda ba kowa ake bashi ba, ce wance waliyi ya ce wane waliyi ne yana da ya san ismullahi al'azamu, kuma wane waliyi ya bashi sirri min asrari tariqati. To bi zikrillahi tazdadu dhunubu wa tanqamisu sara'iru wal qulub. Sai aka tambaye shi me ake nufi. To.
Kaga wani ne shi ma muridi ne bai gane ba, sai ya tambaya kamar yadda mu ma za mu tambaya, to shehi me ake nufi? Sai ya ce taqribu ma'ana hadha albayt, ga abin da ake nufi, anna zakira lahu ahwal, shi mai zikiri yana da halaye, wato matakai matakai. Adnaha zikrul lisani faqad ma'a huduril qalbi wa ghairihi. Mafi kankantar hali da mai zikiri ke samun kansa a ciki shine samu kansa yana zikiri da harshen sa tare da halartowar zuciyarsa ko waninsa. Wata liha halatu zikirin kalbi, sai kuma hala ta biyu, hali na biyu, ya kai matakin da zai yi zikiri da zuciya. Summa kazalika zikrul qalbi wal arkani, sai kuma ya kai da sanda zai yi zikiri da zuciya da gaɓoɓinsa. Summa al istigraqu fi zikri wal fana'u fil mazkuri, sannan ya nutse ya lume cikin zikiri, ya ƙare cikin abin da yake wa zikiri. Bi haisu yantahi zakiru, ta yadda mai zikiri zai kai wata matuƙa, ila haddin, ya kai wani matsayi, la ya hissu bi shay'in ghairi mazkurihi, baya jin komai sai abin da yake wa zikirin. Wala yara nafsahu wala zikrahu, baya ga kansa baya ga zikirin ma. Fayantamisu fi zalika bil kulliyati, gaba ɗaya sai ya bice gaba ɗayansa ya bice. Fa yakunu al mazkuru zakiran li nafsi, sai zama wanda ake wa zikiri shine mai zikiri. Wa me kenan, ina aka je? Fa hunaka, to in ka zo wannan matakin, yakunu zikrul lisani zamban, in ka zo wannan matakin kuma kada kana zikiri da harshe ya zama zunubi. Nazaran li hadhihi hala, duba da wannan matakin da wannan matsayin, li'anna zakiran lisani mahjubun nafsuhu wa zikrahu, domin wanda yake mai zikiri da harshe har yanzu yana nan mahjubi ne, har yanzu yana nan mahjubi ne ga kansa da kuma zikirinsa. Li'annahu la yara annahu zakiru, baya ganin shine mai zikirin. Faru'yatuhu annahu zakirun zambun bin nisbati li halati fana'i, in an kai matakin fana'i to ya ga shine mai zikirin ya zama zunubi, ya zama zunubi. Yace wa fi misli zalika qala qailuhum, cikin haka ne wani daga cikin sufaye ke cewa idza qultu ma aznabtu qalat mujibatan wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu. Idan na ce maraina ko zuciyata ni ba na zunubi, sai to ai ka ji akwai ka kai, shi kansa zunubi ne. Ai ka ji ba kai, ai ka ce ni ba na tayar da kai akwai ka kenan. Wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu, samuwar ka zunubi ce da babu zunubin da ya kai ka. Saboda ka dawo cikin zunubi ai, har da zaka ji kai akwai ka har akwai wani abu zunubi. Yace hada ma fataha Allahu bihi fi hadha alwaqti, abin da Allah mun fatahi da shi na in ansa tambayar nan a wannan lokaci, ala jihati taqribi, ta hanyar in fuskanto da abin ma al-istijali tare da na yi gaggawa. Wa fi waqtin akhar yaf'alu Allahu ma yasha'u wassalam. Shi to kuma wani lokaci na iya tunano wata ma'anar. To su sufayen fa kenan. To a ce kuma ka je gun, to in ma mun ji abin da aka faɗa ko ba za mu yarda ba. Yanzu in ka je ma abin da zai gaya maka kenan, ka ce malam me ake nufi da bizikirin la tazdadu dhunub, ya gaya maka wannan magana kuma sai ka yarda. Anan ma za ka ƙara butulcewa. Saboda haka tauhidi ba zai yiwu ba a tafi tare da bayanin sai ana bayanin shirka, musamman shirkar da take tare da ku. An rubuta a littattafai ana karantawa ana sayarwa, an buga su a Kano ana sayar da su a kasuwar Kurmi. Ko a ce ba za ka faɗi laifin abin da yake ciki ba. To me amfanin ka je kana faɗan laifin kiristoci na cikin gida wanda kuke tare da su, ba kai musu tambihi akan abin da suke kai ba? Wannan shine ma aujabul wajibi. Allah sai da ya fara cewa annabi wa anzir ashiratakal aqrabina, na kusa da kai su zaka fara abin nan. Da aka zo magana kafirai Allah cewa qatilul ladzina yalunakum minal kuffari, amma ka tafi nesa ga na kusa da kai ba za ka fara gaya musu abin da yake wajibi a gaya musu ba. To bucewar wannan abubuwa wanda a da ana yawan faɗar su, duk da cewa a da akwai ƙarancin ma leƙe-leƙen, dan abin da aka ɗan leƙo ne ba aka faɗa duk duniyar ta tashi, aka yi ta hayaniya a dacin, aka yi ta sare-sare da harbe-harbe da rushe-rushe.
Wallahi.
To na'am, wannan shine jawabin da idan da kuka saurara tun daga farkon shi har zuwa nan yanda ya kawo akan wannan littafi na Malahibur Rashadi na Maulana Shehu Atiku radiyallahu anhu, wanda da ya ɗauko maganan kamar yadda na gaya muku, ya ce shi san bai yadda a ce sufaye suna da wani magana na rumuzat, ma'ana mutum ya faɗi magana sannan kuma a duba a wani hali yayi wannan maganan ba, wanda kuma ga sunan suna a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Kaca kaca wa'innan suna nan a cikin hadisai, wanda idan aka tafi a kansu aka ce sam kawai duk yanda mutum ya faɗi magana a hukunta ta a haka, to hatta hadisul wali da ranan muka ɗauko wanda ya tsallake bayani akan ta, ita ma haka da mu fassara ta. Domin hadisi ne manzon Allah ya ce, man Allah yake cewa, manzon Allah sallama ya ce, Allah ya ce a hadisin, idan bawa ya kusance ni, ya ce kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Lafazin Allah ya ce zan zamo jin da yake ji da shi. Kaga a fahimtar ka babu tawili, yanda Allah ya faɗa cewa yayi kuntu sam'ahu, ni Allah, mana shi Allah zai zamo shine jin bawa, ba wani tawilin da zaka yi kenan. Wa basarahu allati yubsiru biha, Ubangiji ya ce zai zamto idansa wanda shi bawan yake gani. Ma'ana in har aka ɗauka a fassaranka, ma'ana ƙwayan idan waliyi Allah ne, ƙwayan idansa, sai da babu wani bayani. Allah ne ya ce kuntu, yanda Allah ya ce kuntu ɗin nan, to ya zamo idan. Wa yadahu allati yabtishu biha, Ubangiji zai zamo hannun da bawa yake damƙa da ita. Kaga yanzu damƙan hannun, in ka zo ka taɓa shi zaka ce wannan hannun Allah ne kenan. Sai da fassaran ka irin yanda kake yi, ba yanda za a ce ga larabci, ga yanda muka ga kalmomin, sannan mu fassara ta yi a ce mana ba haka ba ne. To wa'innan hadisan da ayoyi irin su suna nan kaca kaca. Hadisai suna nan a cikin Bukhari, ga nan hadisai suna nan a cikin Muslim, wanda in mun ci za mu shiga mu ɗauko su a musu irin wannan fassaran gatarin. In ma ka yarda hadisan ka ce ƙarya ne, dolan ka. Saboda me yasa? An fassara ta irin ra'ayin da kake so. To ta yaya ne ra'ayi ka ɗauko littafin bawan Allah, shehin malami, ka yi istishhadi da shi ka tabbatar, sai ka ce wai ka karanta ne don lalata, saboda ana sayar da littafin nan a cikin kasuwan Kurmi, ana sayar da shi a kantin Kwari, sannan kuma an bari ana ta karantawa, saka kai dole he ka fito kai bayani. Sannan na ishara shine, yaya za a je a yi wa'azi wa Kiristoci bayan ga mushrikan cikin gida? Haba akramakallah, wannan kalmomin naka sun yi muni. A Kano kake fa, kuma kana magana da Shehu Atiku radiyallahu anhu, wanda malaman malaman malamanka almajiransa ne. Duk na san iyayenka sun amfana da iliminsa, duk iyayenka Allah sun amfana da iliminsa, amma kuma kai ka zo kana ɗauko maganansa kana jingina shi da shirka, har ka karanto ayan Alƙur'ani ƙarara kana faɗin cewa wato qatilul ladina yalunakum minal kufari. Yanzu kana nufin shi ɗin shine minal kufari, ko me kake nufi? Ko mu ne minal kufari ɗin? Wayannan ayoyin da yan Boko Haramun suke karantawa musulmi, shi kake karantawa. Qatilu fa aka ce, qatilu ba fa, ba uqtulu ba, akramakallahu, qatilu ba uqtulu ba. Qatilu wanda ya tashi ya yaƙe ka ne ka yaƙe shi, amma uqtulu da ka ɗauko yanda aka ce uqtulu, ku kashe su kawai. Amma Allah kafiran ma sai ya ce ku yaƙi wanda suka yaƙe ku. Amma kai ka ɗauko wani maganganu, ayoyin a mahallin da ba mahallinta ba. Ita kanta ayan istishharin da kai da ta ba mahallinta ba ne kenan, domin ana maganan mukatala ne, ba maganan kawai kital ake magana kai ba. Wanda ya zo ne ya yaƙe ka shine Allah yake magana a wannan ayan. To amma ala ayi halin, da gaddin nazar na kafirta Shehu Atiku radiyallahu anhu da sauran mu musulman da muka yi imani, da kuma malaman da suke cikin Kano da malaman da suke sauran duniya baki ɗaya wanda suke ittifaqi, domin wannan ba maganan Shehu Atiku ba ne. Wanda ya tambaya ba Shehu Atiku aka fara tambaya ba, yana nan a cikin maganan Abul Mawahib Ash-Sharani, magana ne wanda yake sananne. Wannan ba yau aka fara yin baitin ba, kuma wannan baiti ne wanda shi sufin da yayi magana a kai ya kawo baitin ne yana magana akan bi zikrillahi tazdadu zunubu, yana magana akan cewa da zikirin Allah tazdadu zunubu, zunubi yake karuwa, a yanda shi ya faɗa kenan. Bari in karanta sai in zo in fassara kuma in faɗi ma'anan da baitin take, sannan kuma kowa ya ji yanda ya fassara maganan shi a teku. Ya fassara shi tiryan tiryan, duk mai hankali zai gane maganan. Amma sai da ya gama fassara kuma sannan sai ya juya maganan, sai ya kai sara a kanta. Allah ya tsare mu. Da ya kawo magana yake cewa bi zikrillahi tazdadu zunubu, da zikirin Allah subhanahu wata'ala ne zunubai suke karuwa. Sannan sai ke cewa wa tandamisu sara'iru, sannan kuma asirrai suke shafewa. A wani kuma yanda aka nakalto ana cewa wa tankashifur raza'il wal uyubu, aibi da kaskantattun abubuwa da su yayi. Wa tarku zikri, barin zikri, afdalu kulli shay'in, shine yafi wa mutum ya bar komai a wannan halin. Wa shamsu zati laysa laha maghibu, wanda wato ya ce wato shamsu zati, haske na hadara, laysa laha maghibu, ba ta fakewa. To idan muka duba yan uwa nan, wannan yana magana ne akan al-ahwal, Yana magana akan halaye, yana magana akan akwai halin da idan mutum ya kai, maganan da ke fitowa bakinsa idan ya zama shi yake yi, laifi ne a kansa. Shine iyakan hakikan abin da zaka fahimta. Ko da mutum bai shiga wannan halayen ba, akwai lokacin da idan mutum yana zikiri a wannan lokacin ba abun so ba ne. Misali, mutumin da yake kan shadda yana bayan gida, amma sai ya zauna a bayan gidan yana karanta Alkur'ani, kaga wannan kamar yana wasa da Alkur'ani ne. A lokacin da ba shi da tsarki kuma yana cikin najasa, sai ya ɗauko Alkur'ani ya ce shi a wannan lokacin abin da zai kenan. A wannan lokacin tarku zikiri shine abin da yake kansa. Shi yasa ake magana kamar irin rubba qari'in lil qur'ani wal qur'an yal'anuhu, irin mutum yana shan giya, a lokacin da yake shan giyan ya ɗauko ayan Alkur'ani na Allah ya hana shan giya yana izgili da shi, ko wasu abubuwa makamantan wannan. To shi kuma a wajen sufaye akwai abin da suke ce mishi sukru, shine mutum ya shiga wani hali na yaɗi mauci, ya zamto baya cikin hayyacinsa. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo sun yi magana akan irin wannan yanayin. Ko gyangyaɗi kake ji, ka bar karanta Alqur'ani shefi. Gyangyaɗi kana karatun Alqur'ani sai ka ji kana karatu, manzon Allah ya ce ka rufe Alqur'anin ka bar shi, ka rufe Qur'ani ka bar shi, sai da zaka je ka zagi Allah baka sani ba. Gyangyaɗi ba ana maganan sukuru ba, ana maganan mutum ya shiga cikin ghaiba, ana maganan mutum ya shiga cikin saƙo, sahawu, maƙo, mutum ya je wani hadaran da cewa shi kansa ba shi a cikin wannan yanayin. Wanda kuma wannan bayanin ba bayanin baka nake baka, zan tafi bayani ga Ibn Taymiyyah, amma na istishhadat ne daga hadisan Annabi sallama da kuma abin da ya shafi ayoyin Alqur'ani, ta yanda cewa mutum a cikin gafla ba zai zo yana cewa zan karanta Alqur'ani ba, ko yana cikin wani yanayi na najasa ba zai zo ya ce a cikin wannan najasan ne zai ɗauko zikirin Allah shine abin da zai dama shi da wannan najasan ba. A'a, Allah yana son abu mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, baya karɓa abu sai mai tsarki. To a wannan yanayin kuma na sukuru, yanayi ne kuma na gafala, gafuwa, na fita a cikin hayyaci. To wannan maganan kamar yadda ka karanto, Shehu mu Shehu Abubakar Atiq radiyallahu anhu yayi bayani, an tambaye shi ne akan wannan baitin, me baitin yake nufi, me ma'anansa. Ni a nawa ya saba da littafin da ka faɗa, ka ce a shafi na 119, ni kuma nawa shafi na 109 ne. To in ma ya zamto ko kuskuren baki kai kace na 119, ko kuma la'alla ban san dai wani bugu wanda ba haka ba gaskiya, ni ban san wani bugu wanda ba haka ba, kawai wannan bugun ne gaskiya. Saka wannan magana da ka faɗa, kaga inda iya nan dan ɗauko zan ce to la'alla idan muka tafi shafi na 119 to za mu ga gaskiya ba wannan maganan ba ne ba a shafin 119. To amma alahi halin ba shine damuwar mu ba, amma a shafi na 109 ne, kada wasu su ji yanda ya faɗa saboda bai naƙali daidai ba. Shafi na 109 idan ka ɗauko ga maganan yanda shi Shehu Atiku radiyallahu anhu yake faɗi, mutane sun tambaye shi, daga cikin tambayin da aka masa tambayoyi ne sai ke amsa tambaya na uku, sai ya ce faɗin da mai waƙa ya ce bi zikrillahi tazdadu dhunubu wa tandamisu sara'ir wal qulubu. Bi zikrillahi tazdadu dhunubu, da zikirin Allah ne a wannan halin idan mutum yayi zai ƙara zunubi. Wa tandamisu sara'ir wal qulubu, sannan asirran da yake tare da mutum da zunubansa ai da zuciyarsa zai shafe da haskensa. To wannan magana shi Atiku ya ɗauke shi, sai shi Atiku yake cewa wa taqribu ma'ana hadha baiti, idan za mu kusantar da hankalin mutum akan ma'anan wannan baitin, in ji shi Atiku ya ce yana nufin anna dhakira lahu ahwalun, duk mai zikiri yana da ahwal, ma'ana yana da hali da yake yin zikiri. Adana ha zikrul lisani fakat, ƙaramin hali shine lokacin da mutum yana zikiri da harshe, ma'a huduril qalbi wa ghairihi, lokacin kuma in ma yana kawo a kwakwalwansa ko bai kawo a kwakwalwansa, amma a wannan lokacin da zikiri ne amma yana cikin hali, inji Maulan Mushewa Atiku radiyallahu ta'ala anhu. Da ya kawo wannan magana sai ce wata liha halatu zikril qalbi, bayan wannan halin zikirin lisani akwai halatu zikril qalbi, zuciyanka yana zikirin, bayan harshe zuciya ma na yi ma'a shi ma bayan wannan summa kazalika zikril qalbi wal arkani, sannan akwai zikirin da duk gabanka da dukkanin rukunnan jikinka suna zikiri. Summa al-istigraq, sannan abin da ake ce mishi al-istigraq shine ana maganar hadara na fana'i, lokacin da mutum yayi fana'i, tsaban zikiri ya fita a hayyacinsa. To bari ka ji, fil fana'i mutum yayi istigraqu fi dhikri wal fana'u fil mazkuri, ya kare a cikin wanda yake ambato, tun kana zikiri har ya zama halin da kake ciki ya tafi da hankalinka. To shin wannan zikirin zaka ci gaba da irin wannan abin da kake faɗin?
Bihaisu yantahi adh-dhakiru ila haddin, yantahi adh-dhakiru kai afwan, ila haddin la yuhissu bi shay'in ghayra madhkurihi, ta yanda har mutum da ya zamto ba abin da ya gane sai kawai abin da yake faɗi, Allah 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 yake faɗi. Wala yara nafsahu wala dhikrahu, bayi ganin kansa, bayi ganin abin da yake faɗi. To a wannan wajen ne fayan da misu bil kulliya, sai ya zamo ya shafe gabaki ɗayansa, ba shi yake yin zikirin ba, yana cikin hali ne na gaibu ba. Fa yakunu al mazkuru zakiran li nafsihi, me zikirin shi yake zikiri kansa a nan? Sai da zalunci da zalunci da tadlisi, sai kai shiru, sai ka ce a nan ya zama wa kenan? Sai aka ce Allah. Ina ji wani ustazi mara amana sai ce wai Allah, sai da bai gane karatun ba. Amma kuma tsakanin da Allah, kai ka saka mai naman haram a bakinsa, domin sai da ka zo wajen sai ka ce a nan ne yake nufi ya zama Allah. To shikenan, abu ɗaya ne kawai, yanda kai wannan fasaran za mu tafi littattafan malaman ka, mu ma za mu yi wannan fasara. Idan har aka ne ka ce shi kafirci ne, shirka ne, to ka Allah da Allah ya sa ka yi ƙoƙari ka ce a qatul ladina yalunakum minal kufari. To ga yalunakum minal kufari nan su ne za mu tafi kan a Ibn Taymiyyah, yalunakum minal kufari kenan. Idan dai kafirci ne wannan, ka zo ka yi wa'azi ne dan Allah, to ka ji tsoron Allah, ka fito ka yi wa'azi akan wannan maganar na Ibn Taymiyyah din da kuma bayanin nan yanda Shehu Atiku radiyallahu anhu ya faɗa. Kai ka ma ce ya kwafi ma'anan maganan shi wannan mutumin na Ibn Taymiyyah kuma, amma shi Shehu Atiku za a kafirta shi a garinsa, shi kuma Ibn Taymiyyah ana ɓoye shi, ana girmama shi, ana son shi. To menene maganar da shi Ibn Taymiyyah ya faɗa? Ibn Taymiyyah ya yi bayani akan fana'i, kuma wannan fana'in ya ce fana'i ne na waliyai salihai. Kar ka ce a wannan ai yana nufin fana'i kaza ne. Dama yayi bayani, yace nau'un lil kamilina min al anbiya wal anbiya. Nau'in fana'i in ji Ibn Taymiyyah kala biyu ne, kala uku ne. Akwai wanda annabawa ne da kuma wato waliyai kamilai. Wa nau'un lil qasidin min al awliya was salihin, yace sannan kuma akwai nau'in fana'i na wanda suke kasidai masu nufin hadaran Ubangiji, kuma mutanen kirki ne. To daga cikin fana'in mutanen kirki inji Ibn Taymiyyah, to barka ji karatu nan a cikin al'ubudiyya ne na Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda qatil ladina yalunakum min al-kufari kenan. Yalunakum min al-kufari, dan irin maganan da ke cikin maganan shi a teku. To gashi anan me ya faɗa Ibn Taymiyyah, yan uwa, da ya zo bayani akan fana'i sai ya ce fa idza qawiya ala sahibil fana'i, idan mutum yayi fana'i a cikin zikiri, wannan mukamin da shi a teku yake faɗi, yace fa innahu yaghibu bi mawjudihi an wujudihi. Fa idza faniya, idan mutum ya kauya kai ala sahibil fana'i hadha, in ƙarfin yanayin ya rufe mutum mai fana'i, in ji Ibn Taymiyyah yace to fa innahu yaghibu bi mawjudihi an wujudihi, zai zama mutum ya fake daga samuwansa zuwa ga wanda ya samar da shi. A nan waye wanda ya samar da shi? A kuma ku tsoron Allah, ku irin na ustaz.
Allah.
Allah ya zama mai kenan a irin fassaransa? Mai ustaz ya ce ya zama Allah. Kaga na Ibnu yana magana idan kai ta zikiri to ka zama Allah, in ji ne a irin fassaranka. Amma wa bi mashhudi an shuhudihi, da abin da yake shuhudi, shuhudi shine zuciyanka, abin da yake hararowa lokacin da kake la ilaha illallah, zuciyanka baka jin kaman gashi kana ganin Ubangiji. To sai in ji Ibn Taymiya ce in ka tsananta zikirin sai ka ganin naka sai ya zama babu shi, abin da kake ganin sai ya dawo shine a wajen. Me abin da kake ganin wa? Allah. Ma'ana me ya zama wane a cikin a faɗin mane alladhina yalunakum minal kufari kenan. Mu je karatu. Sai ya ce wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi, ilimin da kake na ma'arifan, abin da kake cewa la ilaha illallah, me kake korewa? Babu. Me kake tabbatarwa? Samuwan Ubangiji. Kana kore samuwan wani ya zama Allah ne. To ai babu Allah da kace la ilaha, babu wani Allah, dama akwai sai Allah. Ma'ana abu ɗaya ne fa kake magana, kuma ka ce babu, ka ce akwai. To ɗayan da kake maganan nan shine akwai ɗin, wanda ka kore nan dama babu ka kore, kuma ka tabbatar da akwai ɗin. To sai Ibn ya ce a wannan wajen zaka zamto wa bi mazkurihi an zikrihi, wanda kake cewa ba kana ce Allah Allah Allah, to sai ya zamto abin da kake kiran babu, kiran ne kawai a wajen, in ji Ibn Taymiyyah. Wa bi ma'rufihi an ma'rifatihi hatta yafna man lam yakun, har wanda man lam yakun, wanda dama babu shi, shine kai bawa, domin samuwanka ba hakikanin samuwa bane ba. To sai ya zamto ka kare, in ji Ibn Taymiyyah. Wa huwa al makhluqatu, Ibn Taymiyyah ya bayani sune ababen halitta, sune babu su, al mu'abbadatu mimman suwahu, Wanda ake bauta musu ma wanda ba Allah ba, su ma babu su. Wa yabqa man lam yazal wa huwa ar-rabb ta'ala. Allah shi kadai sai tabbata a wannan wajen. Waye tabbata wajen?
Allah.
Wa huwa ar-rabb fa, inji Ibn Taymiyya. Shi kuma na shi a tukuwa yanda ya ce wa huwa ar-rabb. Amma da ka tashi mai fassaran zalunci aka rama kuma Allah, sai ka ce Shehu Atiku ya gashi a nan aka Kantin Kwari, wanda littafin a Kantin Kwari aka siyo shi, a kasuwan Kurmi. Wallahi, afwan, ban san kasuwan Kurmi, kasuwan Kurmi ba Kantin Kwari ba ne, mu ma kasuwan Kurmi aka siyo shi. Wallahi nan ba a Misra ne ko Saudi Arabia ba, duk a yayayen mu ba mu je mun yayi mu wannan ba, a dai can Kantin Kwari ɗin. Kuma kaga ba garin sa ba ne ai kasuwan Kurmi ko? Afwan, kar in yi ta haɗawa guda biyu. Kasuwan Kurmi, duk da shi ya ce da Kantin Kwari da kasuwan Kurmi, to mu wannan a kasuwan Kurmi muka siyo shi, kuma a ciki ne wannan maganan yake. In ka fassara shi sak da maganan nan na Shehu Atiku radiyallahu anhu, idan kai mai adalci ne, daga gobe da ka ce a daina wa'azi wa kafirai, ga mushrikan cikin gida, in ji shi da zai bayani, sai ya ce ai ga mushrikan cikin gida, he gangaro da wata aya wanda ba nan ayan fa ba haka ba ne: qatil ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. To sai ya nuna cewa wannan yalunakum minal kuffari Shehu Atiku ne da mu almajiran Shehu Atiku. To alhamdulillah, to mu tun da mu muna ciki, mu ma alhamdulillah, mu dama kusancin mu na gari ne. To ga ai ga shehin cikin gida, kuma shehin cikin gida gashi na Ibn Taymiyya. Wannan idan dai da adalci aka ramaka Allah, Ibn Taymiyya ya ce idan mutum ya kai wannan wajen zai yi ta wannan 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 wannan. Kuma bayan ya gama bayani sai Ibn Taymiyya ya ce wannan ba mai laifi ba ne, sai da yanayin da yake ciki. Allah taimake mu. Idan mun ƙara gaba, yan uwa, wannan littafin ita ce Al-Istiqama, shi ma na Ibn Taymiyya ne.
Ya masa.
Wanda wannan littafin ma Ibn Taymiyya ya kawo maganganu irin wannan game da wannan fana'in, wanda wayannan maganganu ne suna nan da yawa a cikin su. Za mu jijji su, za mu gaggan su. Ibn Taymiyya kenan, alladhina yalunakum kenan. Saboda mu ai kaga la'alla ba mu tare ne yasa ka mana wannan zaluncin, amma shi kan ai ana tare da shi. Yawa yawa dai. Yawa anan ma gashi Ibn Taymiyya yana bayani, ya ce alfana'u an shuhudi masu Allah bi haisu yajibu bi mashhudi an shuhudi. Shi ma anan idan mun ɗauko shafi na 330 a cikin Al-Istiqama, 'yan uwa, wannan ma littafin a kasuwan Kurmi ne ko? Kasuwan Kurmi ko? A Kurmi muka kurmanto wannan littafin. Duk yayi na yayi mamu, wallahi ba mu samu wannan littafin a Misra ba. A ina muka nemo shi?
Kurmi.
Kasuwan Kurmi ko Kantin Kurmi ne?
Kasuwan.
Kasuwan Kurmi. Ba iya wannan littafin bane ake so a kasuwan Kurmi, ta yi wa wannan sai kai da kirka samu, amma wannan Al-Istiqama a kasuwan Kurmi. Kuma maganan nan da ke cikin wannan littafin na Maulan Mushewa Atiku, Al-Ajwibatul Musammatu Manahilur Rashad fil Ajwibati an ahli an as'ilati ahli Shat, ahli Tachat, Chat kenan, na Shehu Atiku radiyallahu anhu. Ai shi garin su ne kasuwan Kurmi, garin su ne.
Garin su ne.
Amma ga wanda ba dan garin ba kuma ya zo har cikin gida ya faɗa, gashi nan Ibn Taymiyya idan ka ɗauko shafi na 330 zuwa 331 yana bayani idan mutum ya ci gaba da wannan fana'in zai zo bi haisu ya gibi bi mashhudi an shuhudihi, wa hadha liman lam yaqdir ala al-jam'i bayna shuhudi al-haqa'iqi wa ibadati al-khaliqi, bal ma shahidahu indahu wa ma'buduhu wahidun fa mashhuduhu wahidun. Abun bautan ɗaya ne, abun ganin ma ɗaya ne kawai, shi kawai shi kaɗai yake gani, sai da abun bautan kenan. Wannan ma mu je na littafin Ibn Taymiyyah al-Harrani ne. Idan mun sake tafiya, ɗan uwa, Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah ya sake wannan bayanin a cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa, wanda wannan maganar ya fi fitowa fiye da wannan wanda muka karanto shi fitowa kar ya yi shi da rana. Me Ibn Taymiyyah yake faɗi a cikin irin wayannan abubuwa? Ibn Taymiyyah, Allah saka masa alkhairi, ya faɗa a cikin littafinsa a cikin Majmu'ul Fatawa, yana cewa wa fi hadha fana, idan mutum yayi fana'i irin wannan fana'in, kar ya kulu, zai iya cewa ana alhaqqu, shine Allah, in ji Ibn Taymiyyah.
Amin.
Aw subhani, zai ce shi tsarki ya tabbata gare shi. Aw ma fil jubbati illa Allah, zai ce wannan rigan nasa ba kowa sai Allah a cikin sa. Iza faniya bi mashhudihi an shuhudihi, idan ya zama yayi fana'i da abin da yake gani, wanda yake ganin yayi fana'i bi mashhudihi, da abin ganin sa, an shuhudi, da ganin.
Wa bi wujudihi an wujudihi, da samuwarsa zuwa fana'i ga wanda ya samar da shi. Wa fi misli hadha al-maqam, a wannan muqamin ne ya ce ya ka sakaru as-sukru, kai as-sukru maye, as-sukru ya ka as-sukru maye zai faɗa, allazi yasqutu tamyiz, wanda zai zamo yusqitu tamyiza, ya kawar wa mutum da tamyizi, allazi yusqitu tamyiza, ya kawar wa mutum da tamyizi, ma'a wujudi halawatul imani, tare duk da kuma yana cikin bashi da hankali, amma kuma yana nan cikin mumini, in ji Ibn Taymiyya. Yace zai tafi a cikin wannan yanayin kama ya hasul bi sukuril khamri, kamar yadda mai shan giya yake ciki, wa sukurul ishqi, haka wanda yake mai bege shi ma yake ciki, wanda yayi bayani masu yawa. Idan mun tafi zuwa ga malaminsa Ibn Qayyim al-Jawziya, yana cewa walakin fi halati sukri wal istilami wal fana'i qad yajibu an hadha at-tamyiz. Idan mutum ya shiga cikin halin sukuru da fana'i da istilami da istigraqi na Shehu a tuku dai bayanin nan, yace kad ya qulu sahibu ha, mutum zai iya faɗi, in ji Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin mene, Madarijus Salikina, mujalladi na farko, shafi na 155, wanda ga nan littafin nan shi ma, in ji Ibn Qayyim al-Jawziya, wannan mujalladi na farko, shafi na 155, me yake cewa? Yace kad yajibu an hadha tamyiz, mutum zai zama bayi da tamyizi. Tamyizi shine ba iya bambance wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Wa fi hadhihi hal, a wannan yanayin, kada kullu sahiba, mai halin zai ce ma yuhka an Abi Yazid, kamar yadda ake faɗa, Abu Yazid ya faɗa, annahu qala, yana cewa subhani, tsarki ya tabbata a gare ni, aw ma fil jubbati illa Allah, ko wannan rigan babu komai sai Allah a cikin wannan alkyabba ko wannan jubba din dai. Wa na'u zalika, da makamancin haka, min kalimata, irin kalmomin da law sadar an qa'ila haɗa, wanda ya faɗe ta ta zo masa ne, wa aqalu, hankalinsa ma yana tare da shi, la kana kafiran, da ya zama kafiri. To ina so in muku bayanin wannan baiti din a bayanin Shehu Atiku radiyallahu anhu. Abinda Shehu Atiku yake nufi, shi mutumin da ya fana'i, Ibn Taymiyya ya ce in kai fana'i zaka iya cewa anal haqqu, kai ne Allah, zaka iya cewa subhani, tsarki ya tabbata gare ka, in ji Ibn Taymiyya, ko ka ce ma fil jubbati illallah, ba wani abu a cikin rigan sai Allah. Sai ya ce to idan kana cikin hali na sahau, kana cikin wannan hali na sawu, sai ya zama da hankalinka, to tazdadu zunubu, ka ɗauki laifi, ka ɗauki babban laifi. Bayanin da shi Shehu Atiku yake so bayani kenan, bi zikrillah tazdadu zunubu. A wannan yanayin sai ya zama kana cikin halinka, to kiran sunan Allah a wannan lokacin ka ce kaza ne, bayan ka da cikin hayyacinka, to zunubi ya karu maka, sirrinka zai bushe, haskenka zai tafi. Kaga wannan magana nasa shi magana ne wanda take standard akan layi. Amma nasu Ibn Taymiyya, kai ka ji irin abin da suke cewa, zaka iya cewa anal haqqu fa aw subhani, in ji su. Amma wannan duka ba kafirci ba ne aka raka Allah. Hi iya littafin da ya je kasuwan Kurmi, to su ma a cikin kasuwan Kurmi wallahi muka samu wannan littafin. Abu na ƙarshe da zan rufe, batun da kake cewa ba za ka yadda ba, haka kawai kana ganin magana ko ma yaya ne a zo a ce maka sam wannan maganan, to dan Allah yan uwa, wannan maganan da zan baku shi, maganan nan yana dan a cikin littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, kuma magana ne wanda yake yana da haɗari. Duk da cewa na aje wannan maganan akan cewa lokacin faɗin sa bai ba, sabida wato irin wa'annan abubuwan suna nan wanda idan ka ɗauko su ka ce za ka karanta wa mutane, zai zama ka sa wa'innan mutanen a cikin tarko. Amma da ina kamar lokacin faɗin wannan maganan bai ba, saboda girman magana, kuma ba lallai ne a ce shi wanda ake maganan nan da shi akan wannan kadiyar ya hango wajen da ake so a kai a wannan maganan ba. Amma za mu zo da shi a cikin maganan mu na gaba, tunda ka shiga cikin Jawahirul Ma'ani again, ka sake ci gaba da karatu, in Allah da za mu kawo wannan magana. To amma yanzu maganan da muke so mu kawo shine kadiyar da yake cewa ko yaya ne in an yi bayani shi ba zai yadda ba. To Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa dai Madarijus Salikina, gashi nan a cikin Madarijus Salikina, shafi na 135, mujalladi na farko. Wannan littafin su ne ake sayarwa a wani kasuwa ne a Kano?
Kasuwan Kurmi.
Kasuwan Kurmi. A kasuwan Kurmi ko? Wannan wallahi a kasuwan Kurmi. Gashi nan kawai dan kan na faɗi sunan wajen da na saya ne. Wajen da na saya, da na zo ma nace su bani wannan littafin, sai suka sake kallo na. Saboda me yasa? Sun san ba abin da zai sa an sai wannan littafin Sai dan na yi bincike in kare kaina wata rana.
Sosai ma.
Su kuma sun san dan kare kaina daga farmakin iyayen gidansu. To wannan littafin a ina ka saye shi?
Kasuwan.
Kasuwan Kurmi. In dai dan an sai da littafi a kasuwan Kurmi yake zama fitina, an sai da wannan Manahilur Rashadi, wato ba wani abu ba ne ba. Wato yannan mutanen sun iya zalunci, burin sai kashe kasuwan littafin ne wasayarwa, inda aka je kasuwan Kurmi a rasa littafin. To in haka ne, ga littattafan kasuwan Kurmi nan, wa'innan manyan plaza ake gina musu a kasuwan Kurmi, babban shago, sai a ce maka ga littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ga littattafan Sheikhul Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya. Amma na Maulan Musho Atiku, ko kasuwan Kurmi ta ƙone, Allah ya kiyaye, in mun tashi za mu rubuta ta da tawada.
Radiyallahu ta'ala. Wallahi.
Za mu rubuta da tawada wallahi. Kuma in mun rubuta da tawada za mu karanta, kuma za mu karanta, ba za mu ji wannan kafircin da ka kawo ba kai. Mu karanta wai mu ce wai ya zama Allah yanda kai ka mai da wani Allah, mu ba za mu mayar ba. Amma tun da fassarar haka ne, ga littafi, mu namu babu wani tawili, kwargwargwargwargwar, shi da kansa ne yake faɗi da kansa. Za mu ji irin abin da shi malam ɗin yake faɗi. Waye malam ɗin? Shi ne Ibn Qayyim Jawzi a cikin wannan littafin a Madarijus Salikin. Kun gan shi ko? Mujalladi na 1, shafi na 135. Ba ku riƙewa ne kan?
Muna rikewa.
To, na ɗari da talatin Da biyar.
Da biyar.
To bari ku ji abin da yake faɗi. Ibn Qayyim Jawziya yake cewa, yana bayanin da shi Atiku yake, amma shi nashi daban ne.
Irin nashi ba ne.
Sai ya ce wa annal haqa'iqa mutamayyizatun fi zatiha, farrabbu rabbun wal abdu abdun wal khaliqu ba'inun anil makhluqati, laysa fi makhluqatihi shay'un fi zatihi wala fi zatihi shay'un min makhluqatihi. Walakin ya ce Allah Allah ne, bawa bawa ne. Daga nan ku ji da ai babban magana in ji Ibn Qayyim Jawziya. Wato bari ya fara yin, Ibn Qayyim yana so ya yi magana ne irin nan manyan nan, manyan yan hakika malam, eh, manyan yan hakika. Kuma a kasuwan Kurmi ake sai da littafin. Duk wani shago da kaje na wahabiyawan kasuwan Kurmi, wallahi akwai wannan littafin.
Akwai.
Kuma suna sayarwa. Kar a zo a sa ka ga littafi, a'a, a kasuwan Kurmi ne ake sayarwa, kuma a shagunan ku ana ake sayarwa. Amma bari ku ji manyan maganan wahabiyawa, manyan maganan waliyan Allah, amma yan hakika, waliyan hakika. Ibn Taymiyyah ke ai wai ne Shehu Ibn Qayyim Jawziya, Allah ya saka masa alkhairi. Ba faɗan Kano ba ne, amma na sai littafin shi a kasuwan Kurmi.
Wallahi.
Mu je karatu. Walakin fi halin sukuri, bai tashi sai ce al-abdu abdun war rabbu rabbu, bawa bawa ne, ubangiji ma ubangiji ne. Sai ke cewa wa annal haqa'iqa mutamayyizatun, duk wani haqa'iqa, dan na ce muku shehul haqiqa, to haqa'iqu ne ana daqa'iqu ne, raqa'iqu ake so a faɗa. Sai ce haqiqa mutamayyizatun, a bayyane take. Duk wani abu da ya ce haqa'iq wannan kaza da kaza da kaza ne, a bayyane ke, in ji shi babban shehi. Fi zatiha, akan kinkanta, far rabbu ubangiji, rabbin ubangiji ne, abdu abdu bawa ne, wal khaliqu ba'inun anil makhluqati, Allah ya nesanta daga abin da ya halitta. To wannan magana akwai on the line, amma ba maganar tauhidi muke ba. Laysa fi makhluqatihi shay'un min zatihi, a cikin halitta babu wani abu na zatin Allah, wala fi zatihi shay'un min makhluqatihi, kuma cikin zatinsa babu wani abu na halittarsa. Wannan kuskure ne. Ko da kuke cewa yana zaune a ciki akan al'arshi, wanda ya zauna akan kujera kan ai ya shiga ciki ko?
Sosai ma.
To ai akwai wani abu a cikin shi kenan, kuma yana cikin wani abu. Idan ka ce Allah yana zaune a al'arshi, ni astaghfirullah, ni ba zan kwatanta kaina ba, amma a yanda su suke faɗa sun ce ya zauna ne. To idan ya zauna ne al'arshi, kaga ai yana cikin kujera, kuma kujera yana ƙasan ubangiji, ya zamto shay'un fi shay'in kenan. Haka ne mana?
Haka ne.
Eh, sosai, shay'un fi shay'in kenan. To amma dai Allah ya saka masa alkhairi a nan dai. To da ya ce wala fi zati, sai ya ce walakin, ya ce duk da kun ji mun ce muku Allah Allah ne, bawa bawa ne, ya ce amma walakin fi halin sukuri, idan an shiga hadaran as-sukuru, in ji shi, wal mahawi, aka shiga halin shafewa, hadaran shafewa, hadaran shafewa, wal istilami, da hadaran haɗiyewa. Eh, an shiga hadaran as-sukuru wal mahawi wal istilami wal fana'i, da halaran dandakewa. Eh, kad yajibu an hadha tamyizi, ya ce bawa zai bar wannan tamyizin, wani cewa Allah Allah ne, bawa bawa ne, laysa fi zatihi shay'un min makhluqatihi wala min makhluqatihi shay'un fi zatihi.
Ya ce in an shiga hadaran dandakewa da hadaran shafewa da hadaran haƙƙaƙewa, in ji babban malamin, sai ce tufa a wannan halin bar ku ji ne malam. Wa fi hadha izihil hal, a wannan halin kar ya kudu sahibuwa, duk wanda ya fada wannan halin zai ce ma yuhka an Abi Yazid al-Bustami, abin nan da ake faɗa kan wannan malamin Sheikh Abu Yazid al-Bustami, wanda mun faɗi shi Ibn Taymiyyah ma idan ya zo jinjina masa yake yi. Me yake faɗa? Qala subhani, anan babu wani wannan Allah ne, wannan bawa ne. Shafewa zai kai shi ya zamo subhani, tsarki ya tabbata gare shi, shi wanda ya shiga hadaran su Ibn Taymiyyah ya zamo mene kenan? Allah. A irin fassaran gadan Rijiyar Lemo. To haka ne shi, afwan. Sai yake cewa aw ma fil jubbati illallah, kai zaka iya tashi ma kai ne a cikin riga tsamo tsamo, ana ganin ka kana lange lange, ka ci wannan rigan ba wani abu ne a cikin Allah ne. Kuma na karkala wallahi a kasuwan Kurmi, ku fahimci wannan abin da nake gaya muku, a kasuwan Kurmi aka siyo wannan littafin, gashi nan. Ban saya a Bauchi ba, wanda na saya na Bauchi shi kyauta ne da su, sai kuma wanda aka bani wannan ban san daga naka zo da shi ba, amma ni da na tashi kasuwan Kurmi da je na saya. Sai aka yan kasuwan Kurmi, kar a kashe muku kasuwa, wannan littattafai ne na sunna, littattafan sunna ne, amma ga irin abin da ake faɗi. Mu je karatu. Aw ma fil jubbati illallah, anan da ka tashi ka ce wannan rigan ba komai bane a cikin, Allah ne. Amma fa in ka shiga wannan hadaran hakika ta Sheikh Ibn Qayyim al-Jawziyya, hadaran shafewa da dandakewa, wa nahawi zalika min al-kalimat, yace kai ba iya wannan ba, wasu kalmomin ma kai da ma ka kara su, allati law sadar an qailaha, kaman ka ce aka raka wani irin kalmomi ne, yace kalmomin da nake so ka kara wa'inda idan mutum ya faɗa wa aqluhu ma'ahu, in dai da hankali a cikin salaka na kafiran da ce masa wannan kafiri ne. To faɗe su a hadaran mu yanzu, a hadaran su Ibn Qayyim al-Jawziyya. Walakin ma'a suqut at-tamyiz wa shu'ur, yace amma kakka faɗa fa sai in ka shiga cikin wannan yanayin, kad yurtafa anhu qalam al-mu'akhazati, daga nan an ɗauke maka alƙalami, komai kai kawai, komai kai. Wannan yan uwa, malam ya ji tsoron Allah, kamar yadda ya ce qatilul ladina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza. Akan Shehu Atiku radiyallahu anhu yake magana, yake cewa wai ku tashi ku yaƙi kafiran kusa da ku. Yace kun je kuna maganan ga kiristocin cikin ku, kaji magana, kun je kuna yaƙan kiristocin waje, ga na cikin gida, sannan mushrikai ga shirkan gida. Sannan kuma ya ɗauko ayan da Allah yake maganan muqatala, ba qital ba, maganan fa uqtulu ba, fa ba uqtulu ba, qatilu. Allah ya ce ku yaƙi wanda suke yaƙan ku, in sun yaƙi ku, ku yaƙe su. Kai kuma kana ɗaukan shi a matsayin uqtulu. Wannan nan ɗaya ke da fassarar Boko Haram. Muhammad Yusuf da haka ke fassara ayan nan, da dukkan wanda ya kashe musulmi in ya tashi zai ce maka to ai ga Allah ya ce qatilu, kuma wanda fassarar ayan nan ba haka take ba malam. Kai ma ka zo ka ɗauki a fassarar ta a haka yake. Yanzu idan wasu almajiran ka suka ɗauki wannan ayan suka fassara suka nufi gidajen shehunan mun nan da sauran mutane, muna zaune mana zikiri, ka isa ka ce ba kai koya musu ba? Kai ka koya musu wannan abu. Sai da faɗin wannan ayan da ka karanto, abinda za su fahimta, qatilul ladina yadunakum minal kufari wal yajidu fikum gilza, wal yajidu minkum ko gilza. Haka Allah ya faɗa. Allah ya tsare mu. To abu na ƙarshe, Allah ya fi mana, Allah ya fi mana. Mu buɗe nan ban kira kawai, lokaci yayi, saboda time da zamu yi bayi da yawa. Da mu ba da minti 30 ko minti 20 kai kacal ga dukkanin masu kira. Allah ba mu nasara, masha Allah. Na'am. Miƙo wayan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suna daga inda ake kira malam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Na'am.
طيب، أنا أريد أن أتكلم مع المحاضر يعني لأني ما أجيد هوسا تماما.
To kaifa fahimta المحاضرة؟ كيف تلقيتها؟
إذا لم تكن تجيد الهوسة.
لا لا، قدم قدم للمتكلم المحاضر.
To قدم قدم قدم.
أيوة، قدم له، قدم للمحاضر، يعني للمحاضر المحاضر.
أنت تفضل تفضل على المحاضر، تفضل تفضل إن شاء الله.
أنا أريد ناصر، أنا ناصر أبو موسى.
لست لا، نعم، هكذا هكذا.
نعم، أنت تتكلم مع، يعني تتكلم على الشيخ ثاني رجال ليمو.
هل عندك سؤال؟
هل هناك مقارنة بينك وبين
هل عندك سؤال؟ هل عندك سؤال؟
هل هناك مقارنة بينك وبينه؟ أنت جاهل لا تعرف شيئا.
نعم، kai magana da Hausa. Bahaushe ne.
Ai daga jin larabcin shi ma iya Hausa.
A tsatsar kai magana da Hausa.
Da Hausa.
Wato abin da zai baku mamaki, da ya kira ko da larabcin ne, ai ya karanta ya yi bayani. Shi yasa na bashi dama ya yi magana da larabcin. To amma kuma ya fara da zagi, irin abin da shi Dr. Rijiyar Lemo yake. Kaga irin kuskuren, in malami ɗaya laifi kowa sai yi. Yanzu shi malam ya kalli Imam al-Busi ya ce masa anta jahil, ni ma ya kalle ni ya ce anta jahil. Ba komai, ni ba zan ce ma jahili ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafaddal, wa ke magana? Suna daga inda ake magana?
Barka da wannan lokaci.
Aha, barka.
To, suna Ibrahim Umar.
Yawa, tafaddal Malam Ibrahim, me tambayanka?
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Malam Ibrahim.
To masha Allah, muna yi wa Allah godiya kuma muna fatan Allah ya fahimtar da mu abin da yake na daidai a addinin mu na musulunci.
Allahumma amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Abu na farko zan yi maganganu insha Allah daki daki, kuma dan uwa ina fatan zai tsaya ya fahimce ni.
Eh to ai da afwan.
Musamman yadda
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tambaya kake da shi ko kuma jawabi ne?
Eh, tambayoyi ne.
To tafaddal, bismillah, to yi tambayoyinka.
Yawa, zan yi tambayoyi, in kuma an bani dama ni ma zan yi nawa jawabin ko?
Yi tambayoyinka, tafaddal, tambayoyinka.
Abu na farko da nake so in yi tambaya akai shine musamman wasu abubuwa da ake yawan takaddama akan su na istilahat na sufaye. Yawa, to amma kafin in zo kan maganin istilahat na sufaye, ina so in san me matsayin, misali kamar yanzu mutum ne ya shiga ɗariƙa kuma ya zama malami da ma'anar malami, daga baya ya fita daga cikinta, ya matsayinsa yake, kuma ya matsayin abin da zai faɗa na hujja a cikin akan abin da ya shafi ɗariƙa?
Matsayinsa maki ko masoyi?
A ba maki ba fa.
Ok, oi, me kake so ka ce to?
Ma'ana mutum ne ya shiga ɗariƙa, bayan ya shiga ɗariƙa sai da ya zama malami a cikinta da ma'anar malami. Dukkan wasu abubuwa da suke na istilahat da dukkan wasu bayanai ya koyi komai a cikin ɗariƙa. Daga baya kuma ya fita daga cikin wannan hanyar ya shiga wata hanyar daban. Ma'ana abin da zai zo yana bayani yana kafa hujja da su misali akan abin da ya shafi ɗariƙa ko littattafan ɗariƙa, menene matsayinsu?
To matsayinsa ɗaya yake da matsayin mutumin da ya shiga musulunci ya ridda. Duk abin da ya faɗa, in ma ya zama malami ya fahimci Qur'ani da ya ridda, kuma abin da ya zo na faɗi da a auna ne, in ya faɗi daidai shikenan, ko da ma bai kai malami ba, in ya faɗi gaskiya gaskiya ne, sai a duba abin da ya faɗa nan a littafi. Ba za mu tsaya mu wahala kanmu mu ce masa a'a shi ba yayi ƙarya ko yayi gaskiya ba, sai in mun ga me ya faɗa din.
Na'am. To ai dama ai ana magana ne akan abin da ya faɗa na abin da ya shafi istilahat nasu.
Shi ne nace maka ai misali yanzu kai haƙuri, misali mutum ne ya shiga musulunci, bayan ya shiga musulunci yayi karatu ya fahimta gwargwadon fahimta, sai ya ce ya ridda.
Na'am.
Ka gane ko? Da ya ce ya ridda, sai ya zo zai magana akan musulunci, shikenan ko ya ce masa duk abin da ya faɗa gaskiya ne? A'a, tambayan ka nake, in duk abin da ya faɗa gaskiya ne to shikenan yan ɗariƙa ma sai haƙuri, duk wanda ya shiga ɗariƙa in ya fita ko me ya faɗa gaskiya ne.
A ina magana ne yanzu akan shi, duk wanda ya shiga musulunci idan ya fita za a ce musulunci yana da wani istilahat nashi?
So nawa mana musulunci da shi mana. Akwai istilahi mana.
Kamar yaya, kamar wanne ne istilahat?
A wannan ba a kansa muke ba, muna kan magana akan wannan ne, amma akwai, tunda ni nace akwai shikenan yake bari.
A to ai wani abu ne ya kawo mu kai kaga sai
Dukkanin istilahatu na ulum ka ce ba kaman yaya?
Wani ilimi ne a musulunci wanda bai da istilahi?
A'a, ba ilimi ba.
Yanzu tambaye ka, a musuluncin ba sufanci ba ilimi ba ne?
A'a.
Yanzu to shikenan, yanzu abin da kake so ka ce, kana so ka ce a musulunci babu istilahi kenan ko?
Ba a musulunci.
A tambayar ka na yi, a musulunci yanzu babu istilahi? Eh, a'a, tambaya ne kawai, eh, a'a, babu istilahi a musulunci, babu istilahat?
Kar mu wannan, mu ji abu na gaba.
A'a, to kar mu yi haka.
Da dan yawa.
Ka yi haƙuri da Allah, ai duk da lokaci na baka lokaci. Yanzu tambayan da nake yanzu, maganan da kake yi, a musulunci babu istilahi, in ka ce eh ko a'a, he mu je gaba. In ka ce eh, ba komai, ana jin ka. In ka ce a'a ma shikenan.
Ba a musulunci ba fa. Ma'ana yanzu idan na ce wanda ya fita daga musulunci, kamar yadda ka yi bayani, ya yi ridda.
To idan dai ba za ka ban amsa ba, to bari ka ji, tunda baka ban amsa, bari baka amsa. Duk wanda ya fita a ɗariƙa, ka gane ko? Ko jahili ko malami, maganan su ɗaya ne. Nauyinsa shine in sun faɗi gaskiya. Shi dama alkhabar imma an yakuna sirkan wa imma an yakuna kadhiban. Idan ka zo ka ce akwai kaza, sai mu duba mu gani, in akwai shikenan, kai gaskiya ko min jahilcinka. Mu abin da muke dubawa, unzur li zatil qawli la min qa'il. Mukan duba haƙiƙanin magana ne, ba wai waye ya faɗa ba. Wal haqqu maqbulun walau min jahili. In gaskiya ne za mu karɓa ko jahili ne. Saka duk wanda yau ya ce ya shiga ɗariƙa, sai ya zo daga baya kuma ya ce na fita, to ko na cikin ɗariƙan ne ma ya faɗa, he mun caji, balle yana wajen ɗariƙa. Idan yana wajen ɗariƙa ya ce kaza ne a ɗariƙa, ya mu ce ba mu yadda ba, ko kaza mun yadda, ko kuma ga dalilin ka, shikenan. To dan gabatar da tambayan ka sai da mutane suna kai.
To kana dan uwa, kana ji dan uwa?
Na Eh, na'am, dan uwa.
Ina magana ne dama ai akan abin da ya faɗa din, wanda ba ana ta baba akwai shi ko babu shi ba ne. A'a, ana ta baba akan yadda ya fassara shi daidai ne ko kuma ba daidai ba ne, akan shi ai nake magana ne, in ka fahimta.
Waye ne wa ake magana akai? Wai to yanzu akan wa kake magana yanzu?
Muna magana ne akan, kana ji dan uwa?
Ina jin ka, akan wa ake magana?
Hello?
Kana ji na kai ma?
Misali akan shi wanda ya shiga ɗariƙa, sai ya faɗa ya fita daga
To ai ba akan sa muke magana ba, muna magana akan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Afwan, yanzu ni abin da nake so, tunda ka mun tambaya ɗaya, barin tambaye ka ɗaya.
Zo kai.
A to kafin mu zo, kai haƙuri.
Bari in je.
Kai haƙuri yanzu.
Ai yanzu na baka dama.
Eh, kai haƙuri, kai haƙuri.
Wannan sannan ni kuma na zan dan yi bayanin da zan yi akan gabar da kai, sai mu je, sai ka tambaye ni.
To tafaddal, tafaddal, ina jin ka. Yi tambayoyinka kawai, shikenan.
Yawwa, abin da nake magana akai shine, kana ji? Wani ne ya shiga ɗariƙa, na ce ya fita bayan ya shiga ɗariƙa, kuma ba mamaki ya zama malami da ma'anar malami. Sai ya zo yake bayani akan wani abin da wannan abun an yi imani akwai shi, ba babu shi ba ne, ba zance ne ya kage shi ba ko ya kawo shi, abu ne akwai shi.
To yanzu dan Allah, Malam Ibrahim, sunanka Malam Ibrahim, a tsaya, ai kar mu bata lokaci ne, ka gane akwai mutane da dama wanda suna nan. To kai ƙarshe.
Tsaya in kai ƙarshe.
Kai ƙarshe.
Tsaya in kai ƙarshe. Sai ya zo da wata magana, kuma maganar akwai ta, ba ana ta baba ba ne akan rashin ta, a'a, fassararta da ma'anarta. Shin yanzu shi wannan da ya zo da fassararta da ma'anarta a yadda aka koya masa, shin in ya zo ya yi bayanin cewa ga abin da aka koya masa haka abin yake, za a karɓa ko ba za a karɓa ba?
Ni na ma bayani, na zaci cewa ba za mu ɓata lokaci da kai ba, shi yasa kuma na ga kuma kaman ka zo da neman gaskiya. Yanzu misali, tambayar da kai nan na riga da amsa maka. Mu ba ma auna cewa wai kayi ɗariƙa ko baka yi ɗariƙa ba. In ka faɗi gaskiya kawai shine abin da muke aunawa. Ka gane ko?
To mu je abu na gaba, ina da tambaya ta gaba.
Kuma kar mu zo mu gina magana, mu muna ga akan Dr. Sani ne ya faɗi maganganu ne wanda ya ce babu su, muka ce akwai su. Ya ce san maganan wani istilahatu sufiya babu shi. Ni kuma yanzu na kawo littattafai na tabbatar akwai wanda ma ban karanta ba. Shine da ka ce eh, abin da na tabbatar ɗin nan babu ko akwai shi. To shikenan, tunda ba za ka amsa wannan tambayar ba, mu je na gaba, mu je na gaba.
Yawa, abu na gaba shine, a cikin maganganunka da kai yanzu na kusa da na ƙarshe, ka ce ana cewa ko suna cewa Allah yana zaune akan al'arshi. Wani malami ne ya faɗa haka?
Yanzu duk malaman da suke faɗa kai baka gani ba? Ai wannan karatu ne mai zaman kansa, za mu yi karatu akai.
Malam kaza ne.
Karatu ne mai zaman kansa, za mu yi karatu akai.
Karanta mun wani.
Na ce maka karatu ne mai zaman kansa, za mu yi karatu akai. Kuma idan mun zo karatu akai, Zaka ga wannan wajen gashi nan kaca-kaca, maganan Ubangiji yana zaune kan al'arshi, yana nan mai zaman kansa insha Allah. In mun zo karatu aka yi, amma da na ci kana tambaya akan wannan maudu'in ne. Idan dai kana tambaya akan wannan topic ɗin da muke karantawan, to sai ka ɗauko shi. Idan ka ɗauko shi, sai mu tattauna da shi akan sa. Amma idan ka haka, kaman ka fita a wajen maudu'i ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bari mu je na gaba. Shi malam ya zo yana so ya jayayya ne. Abu ɗaya ne abin nan, gashi nan ibn Dr. Sani ya ce babu, mun ce akwai, shikenan. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Suna daga inda ake tambaya. Suna daga inda ake tambaya.
To, Abubakar Sani Ladan daga Ancau, jihar Kaduna.
Masha Allah, Sidi Abubakar, masha Allah.
To, ya harkoki, ya aka je?
Alhamdulillah, Sidi Abubakar. Masha Allah, alhamdulillah.
Muna ma Maulana barka da Maulidi.
Barka, Allah ba zumunci, barka, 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 lale da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To, sallallahu alaihi wasallam. Yawa muna kuma godiya, karatu ya fita fesa, karatu ya isa yadda ya kamata.
To, Allah ya saka alkhairi.
Amma Allah ƙara buɗi da batai.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah saka da alkhairi. Yawa, amma tashi lafiya.
To, jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Masha Allah, masha Allah. Assalamu alaikum. Suna daga inda ake kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana magana da Usman ibn Jafar Al-Sufi.
To, Allahu akbar. Sai da Asufi, masha Allah.
Ina gaida Maulana.
To Maulana, muna godiya.
Allah ya kara lafiya, Allah ya kara kusanci.
Allahumma amin wa iyyakum.
Maulana, muna jin daɗin abubuwan da kuke yi, a daɗa wayar musu da kai, mu ma Maulana muna karuwa wallahi.
Allah ya zumunci, jazakumullahu khairan. Allah ya karfafe mu daga da ku.
Allah ya huta lafiya.
To, Allah ya saka alkhairi, jazakumullahu khairan. Masha Allah. Assalamu alaikum. Suna daga inda ake tambaya.
Alaikum salam. Samad daga Kano.
Na'am.
Maulana, da Allah ya kara muku lafiya.
Amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum. Masha Allah, sai da Abdul Samad.
Kusan Maulana, kuma kamata ya duk wanda in ya zo, in dai kawai ba akan abin da ake magana zai magana ba, kawai wannan magana kawai kamata ya yi a kafe shi ba.
Eh, ka san Ka san wani lokaci sai da Abdul Samad, wanda suke haurowa, mutum ne zai hauro babu abin da zai zo da shi, amma kuma idan ka katse shi sai ga baka masa adalci ba.
Ajiye ta kawai.
Gaskiya ne wannan.
Amma kawai ai suna shigowa ne don a kawo goro gani. An zo ana magana ne kawai kamar ya tafi ba da labari ne ba, ko kaga wannan ai ba akan shi.
To, gaskiya ne wannan.
Kuma magana da ina muku barka da maulidi.
Barka da maulidi, happy maulid, jazakumullahu khairan, happy maulid. Masha Allah, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sai da ya aiki a gida?
Alhamdulillah. Suna daga inda ake kira.
Eh, Siraju Habibu daga Gombe.
A'a, sai dai Siraj.
Akrama kallah, ya aiki a gida da wani?
Almujahid kenan. Sai Siraj, ya himma, ya Gombe?
Afuwan, akrama kallah, lafiya kala, alhamdulillah.
To, jazakumullahu khairan, Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwa.
Amin amin, godiya muke, Allah ya saka da alkhairi.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Ana yi muna jin daɗi, sai dai akwai sako da nake so a yi sarwa da shi Sani Rijiyar Lemu.
Na'am.
Eh, littafin nan na Madarijus Saliki na ya ɗauke shi mana ya saka yana ya yi wa mutane ta'alimin shi daga farko har ƙarshe, nake ga zai fi sauƙi.
Ba zai yi ba, ai kai ma ka san ba zai yi ba.
Wallahi, to a sanar mishi da Allah, a faɗa a ce in ya isa ya saka littafin daga farko har ƙarshe.
To, insha Allah, insha Allah, insha Allah, wannan saƙon naka za mu isar da shi insha Allah.
A riƙa mai tawa ya saka ɗin.
To, Allah ya saka muku da alkhairi, sai Siraj, sai Siraj, jazakumullahu khairan.
Ta mun gode, mun gode.
Mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suna daga inda ake kira. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad daga garin Daɗin Kwa, Plateau State, Jos South.
Na'am, sai dai Hamza.
Yawa kayan kala, fata alheri kawai yau muka kira mi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sai Hamza, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Mun gode.
Gode, Allah ya
hafi maulid, jazakumullahu khairan, masha Allah. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Suna daga inda ake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Suna daga inda ake kira?
Rabiu Muhammad ne daga Kwara. Rabiu Muhammad.
Daga ina?
Daga Kwara, daga Kwara.
Wai wai wai, sai dai man Rabiu, ya himma?
Aka mala, alhamdulillah Maulana, ya gajiya, aiki, ya famar jama'a?
Wallahi alhamdulillah, sai dai Rabiu, alhamdulillah.
To Maulana, muna nan muna jin daɗin karatu, karatu kuma ya fita. Ubangiji Allah ya saka alheri.
Allah ya saka.
Allah ya ja mana kwanan ku, Allah ya kara.
Allah ya saka muku da alheri. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan.
Amin Maulana.
Masha Allah, Sidi Rabi.
Amin Maulana.
Masha Allah. Assalamu alaikum. Suna daga inda ake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Suna daga inda ake kira?
Assalamu alaikum. Na'am, ni ne Ibrahim Umar.
Na'am, Malam Ibrahim Umar, me tambayanka?
To shine batun da still dai maganar da ba na amsa bane, na ƙara dawowa don a taimaka a mun bayanin littafin da zan samu.
Wani magana da ba baka amsa ba?
Da maganar da kai na cewa ma'ana suna cewa Allah yana kan kujera a zaune. Nake so in san a wani littafi aka samu wannan magana.
Ka dage, ka dage, ka dage ko? To shikenan, bari baka malami, bari baka malami tunda ka dage.
Na'am.
Eh, amma in na baka da Allah daga nan kuma sai ka dawo kan maudu'in mu, tunda haka ne kana da shirka da Addurar Kamina.
Ba matsala insha Na'am, ina ji. Shafi.
Ka ɗauko mujalladi na farko, ka ɗauko yanda Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, ya haƙuri bai aika ban dai maganganu da yawa, yake bayani akan Ibn Taymiyyah, wanda yanzu haka in banda uzuri zan iya ɗauko maka in karanta maka, amma kuma baran canza maudu'i na ba. Ya kawo Fa zakaru annahu, ya yi bayanin malamai sun tabbatar cewa Ibn Taymiyyah da ya zo ya karanta hadisin nuzul, fa nazala ala al-minbari darajatayn, ya hau kan minbari sai ya sauka, ya sauka dab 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 yanda ma limamai suke sauka kan minbari, yana haka Allah subhanahu wataala yayi.
Matsala kawai.
Faqala ka nuzuli hadha, yace yanda nake saukan nan haka Allah yake sauka. Wannan na kawo maka maganan Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Amma idan ka ɗauko Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Bada'i'ul Fawaid, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, dan wancan da ka yi karaita shi, to wannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, afwan, almajirin da Ibn Taymiyyah, domin akwai Ibn Qayyim, to wannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ka san littafin sa Bada'iul Fawaid?
Ina jin ka.
To idan ka ɗauko Bada'iul Fawaid a mujalladi na biyu, shafi na 25, da ka ji magana da yake cewa inna Allaha yaq'udu alal arshi. Ka gane ko? Yace Allah yana zaune a al'arshi, wa yuq'idu ma'ahu Muhammadan, zai kuma zaunar da annabi shi ma akan al'arshin, ya zauna tare da Allah. A cikin Bada'i'ul Fawaid wannan maganan yake. Idan ka sake gaba, Ibn Taymiyyah a cikin kitabu Bayanu Talbisul Jahmiyya, kana ji ko?
Na'am.
Da ya ɗauko maganan mujassimai kuma yana muwafaka da maganan, yana cewa walau qad sha'a, da Allah ya so, lastaqarra ala dhahri ba'uda, da Allah ya zauna zaman da baro a bayan ba'udatin kuda ko? Kuda ne ko sauro?
Sauro.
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 Kaji ko? Sauro. Da Allah ya zauna a bayan sauro da ya so, fastaqallat bihi bi qudratihi, kuma sauran ta ɗauki Allah saboda ƙudurarsa, wani dufi rububiyyati, saboda taushin rububiyarsa. Fa kaifa ala arshil azimin, yaya Allah dan ya zauna al'arshi babba? Wannan maganar sa ne a cikin
Ala arshil azim ai bai magana zama.
A to ai dai baka san larabci ba, akran kallawa. Ana maka maganan walau sha'a lastaqarra, fa kaifa?
A'a.
A tsaya.
Aka ce.
Gashi nan, to shikenan, naji dai wayannan ka je ka duba su, je ka duba su, shikenan.
A wancan hadisin da kai magana akan da Ibn Taymiyyah yake magana akan kanzuli haza.
A'a, ni baran na kasha da kai akan wannan maudu'in ba. Tsaya, tambaya ɗaya kaman, bara mu canza topic ba, baran na kasha da kai ba. Kawai abin da nake so, barin saka muryan shi Sani Rijiyar Lemo, abin da yake cewa wani maganan mustalahat da rumuzat da isharat na sufaye, ya ce ba za su yadda ba, yanda suka gani haka za su fassara. To shine nake so ka fassara maganganun Ibn Qayyim Jawziya, me hukuncin wannan?
Ba za mu naƙasha.
A ba za mu naƙasha ba, ni ma tambaya zan maka. Eh, tambaya zan maka.
Shikenan.
Tambaya zan maka. Shine maganan a maganan gashi nan, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce mutum zai iya ce subhani. Me hukuncin wanda ya ce subhani adal haqqu, ya ce shi Allah ne? Me hukuncin wanda ya ce shi Allah ne, wanda ya halatta ma wani ya ce shi Allah ne?
Wanda ya ce shi Allah ne?
Ne, gashi nan kuma. To shikenan, Allah ya bar zumunci, na gode.
To ina da tambaya, ina da magana.
To me magana, me magana?
Yawwa, alhamdulillah. Me yasa mu dama ai a wajen mu malaman mu ba masumai ba ne.
A'a, tsaya.
Kuma ana karanta.
Tsaya. Yanzu wannan kafirci ne, kai fa kace kafiri, kafiri kuma yana wani maganar ma'asumi.
A'a.
Tun da ka riga ka ce kafiri ne, Ibnu Taymiyya ma ya faɗa, ya halatta shi ma. A tsaya.
Dan uwa, dan uwa.
To ina jin ka. To na ma adalci, ina jin ka. Me magana?
Kace mu me matsayin wanda yake subhani? Nace ma matsayin wanda yake subhani, sarki ya tabbata gare ni wanda ya faɗi haka. Na ce ma wannan kalmar faɗanta, ai ni ban ce ma Ibnu Taymiyya ko Ibnu Qayyim kafiri ne.
To shikenan, to kai haƙuri, to ji, to shikenan, tunda ka ce kafiri ne, to a'a, tunda ka ce kafiri ne, ai kar mu yi tsayin magana ne da kai. Gashi kuma yanzu bari ɗauko Madarijus Salikina kafin na ɗauko kuma na Ibn Taymiyya. Madarijus Salikina a mujallali na farko, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗi wannan kalmar ƙarara, yanda kace duk wanda ya faɗe ta kace kafiri ne, kai baka ma ce kalman kafirci ba ko? Yanzu gashi nan.
Kalmar kafirci ce.
A ni fa yanzu ba maganan kalmar nake yi ba, mun yi maganan wanda ya faɗa kace kafiri ne, kowa ya ji ka.
Maganan kalmar nake yi, maganan kalmar nake yi.
Ana ka gyara mai.
A ku banni da shi. Ni abin nake tambaya shine, akara kalla, a matsayinka na malami.
Gyara ba laifi.
A'a, to
wani a gefe yana cewa ka gyara mu, ni ai dama muna karɓan gyara ai.
To tsaya, yanzu idan kai ka karɓa gyara, ya zami da Ibn Qayyim da Ibn Taymiyya, ya dami da su?
Yanzu ni abin da nake son ce, kana ji ana?
A'a, ka amsa min tukunna, ya zami da Ibn Taymiyya?
Waɗannan littattafan.
Eh.
Duka waɗannan littattafan da kake gani suke hannunka, duka malamai ana fitowa da su ana karanta su.
Wa ya karanta? Faɗa mu wanda yake karanta Madarijus Salikina.
Da yake da alaka da sunna ko malaman sunna, a wajen malaman sunna, inda malaman su suka yi daidai, suna fitowa su faɗa ce waɗannan wannan
To yanzu tsaya, Malam Ibrahim, abinda nake so abu ɗaya ne, tsaya. Yanda shi yanzu Sani Rijiyar Lemo, a'a, kai ji, yanda Sani Rijiyar Lemo yake cewa wa shi Shehu Atiku kalman mushirkanci ya zo ya faɗa, ya ce ga kiristocin cikin gida, ya zo ya ce ga kafirai ana sai da littattafai a ina ne wajen nan, kasuwan Kurmi da Kantin Kwari. To ni ina roƙon a nemo wajen da ya kafirta Ibn Taymiyya da wannan harafin, haka ya kafirta Ibn Qayyim al-Jawziya a matsayin shi malamansa ba su laifi. Ina roƙon wannan abin, ka kawo mana wajen, in ba shi ba kuma wani almajirinsa.
Ya lal ajab, ina ila ila ila.
Menene ya lal ajab?
Za ka yi magana in saurare ka, ni kuma in na zo zan yi magana sai ka hana ni.
A to ai so nawa na baka dama?
To amma in ka bani dama yanzu, in ina magana kana magana, ni da kai ba za mu fahimci juna ba.
To me kake so ka faɗa? Afwan, tafaddal, bismillah, me kake so ka ce?
To ai yanzu duk abin da zan faɗa ka riga ka hana ni. A tsari na tattaunawa, na munakasha ko muhawara, idan aka zo ana tattaunawa.
To ni na zata tambaya na za ka yi, da ka tambaye ni, ni ma na tambaye ka, tunda ai ba tattauna yanzu muke ba, tambaya kake mun, ni ma nake ma tambaya. Ko idan kai abu ɗaya ne ka mun kuskure, ka san me kuskuren ka?
Na'am.
A matsayinka na wanda kake so ka yi adalci, da ka ɗauko ka saurari karatun nan, sai ka buɗo littafi yanda Rijiyar Lemo ya ce babu wani maganin mustalahatu sufiya, ya ce kawai yanda suka ji, ba wanda ya isa su ji magana mai nauyi a ce maka wai tana da wani mafuskanta, kawai haka za su fassara ta kuma su yi hukunci, har ya ambata kalman kafirci, ya karanto ayan da Allah yake magana wa kafirai, ya faɗa akan wannan bayanin, ya zo maganan mushrikai ya faɗa a wannan bayanin, ya zo maganan kiristoti, ya ce ga kiristocin cikin gida. Sannan na gaya maka akwai yanda yake ce Fir'auna ne shugabansu.
Duk wannan yana yi ne da sufaye ala ra'asihim da ya buga misali ƙarshe har ya tafi Jawahirul Ma'ani. To abin da nake so kuma, yadda ya gama wannan bambamin, kawai he gashi na buɗo littattafan Ibn Taymiyyah ina ta karanto maganan iri ɗaya sak, kuma na tafi littattafan Ibn Qayyim al-Jawziyya ina karanto ta iri ɗaya sak. Ko bayan na gama kawo wa'innan maganganun, abin da ya kamata ka yi sai kai, tunda ka ce malaman ku suna kuskure, ka ce lallai malam, in ma ka ce Ibn Taymiyyah gaskiya da ya tafi aka wannan maganan yayi kuskure, kaga sai in ji cewa ka mun adalci. Ko kuma ka ce shi ka kaman yanda gaskiya Rijiyar Lemo bai kai Ibn Taymiyyah ilimi ba, yayi kuskure domin ya kafirta Shehu Atiku akai, kuma gashi shi ya zo malamansa suna kai bai kafirta su ba, to nan yayi kuskure. To kaga in kai haka, to zan ji dan sanyi kuma zan gamsu da cewa kana neman gaskiya ne. Amma da ka zo baka yi haka ba, sai ka dinga tambaya akan wasu abubuwa daban-daban. Ina jin ka.
Kana ji? Kana ji? Ai shi kansa yawan tama ba da ake akan istilahat na sufaye, ai ba sufaye kaɗai su suke addinin musulunci ba ko?
A duk yanzu ba shi muke tattauna ba. Wannan abin da muke tattauna daban.
A'a, haka ne.
A'a, ni ba shi muke tattauna ba. A'a, da na ɗauko maganar sun, ai ba wannan maganar na ɗauko ba.
To su dai ka yadda ai ba su kaɗai ba ne suke musulunci.
Ni fa ba wannan kawai na ɗauko ba. Maganar da na ɗauko daban, maganar da kake daban. Ka ɗauko maganar da muke. Maganar da muke shine Sani Rijiyar Lemo ya kora abin da yana nan a cikin littattafai. Shi Sani Rijiyar Lemo abin da ya ce, ya ce sufaye da ya zo kansu, kai shiru, ai bayani ne, ku bari a yi bayani. Abin da ya sa ai yayi ƙoƙari, wannan yana da jarumta, ya kira su malaman fa suna gani fa, kun ga irin kuskuren fa suna gani. To sun ƙi su zo, shi a matsayinsa na mai son gaskiya ya shigo, to ai a bashi dama ya faɗa abin da yake so ya faɗa ko? Abin da nake so ka ji, kana ji na? Ga karatun, barin ja maka bakin. Ga karatun, zan ja ma bakin.
Ni fa yanzu bayanin da nake ma, kayi magana akan istilahat na sufaye.
To yi bayani.
Rigingimun nan da ake yi akan su ake yi. Shin sufayen nan su kaɗai ne suke musulunci ne, ko kuma bayan su akwai wasu?
A karatun da muke kai, haƙuri, bari sake mai tawa maudu'in. Sani Rijiyar Lemo ya ce babu wani istilahin sufaye da za a wani kula da su. Ya kora wannan ilimin. Sai gashi mun samu a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 5 shafi na 79, Ibn Taymiyyah yana cewa: wa alam anna lafza sufiyyati wa ulumahum takhtalifu, فيطلقون ألفاظهم على موضوعات لهم ومرموزات وإشارات تجري فيما بينهم، فمن لم يداخلهم على التحقيق ونازل ما هم عليه رجع عنه وهو خاسئ وحصير. إن ابن تيمية يا تبتر ياتي لفظ الصوفية وعلومهم، sannan kuma ya kawo rumuzat wa isharat, ya kawo. Abinda nake so ka tabbatar ɗaya ne: shin Rijiyar Lemo wannan abin da ya kuskure ne ko Ibn Taymiyyah ya kuskure? Waye kuskure a cikin su? Ni fa iya adalcin da nake so ka min kenan kafin ka je maganganunka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Ibrahim. Wa alaikum salam.
Dan uwa, ka hana ne in yi magana. Na tambaye ka ko ka ɗauko wani abu kana ta maganganu. Na ma bayanin cewa magana da ake ta yi akan istilahat, ai duk rigimar da yanzu ake akan ta ake yi.
A ba iya kanta ba ne. A ni ba ita ba ne, ba kanta ake A'a, akan kafirta mu da yayi ne ake kanta.
Wallahi akan ta yake. Dalili shine to ai magana ake akan abin da sufaye za su ce a ce wannan istilahin su ne, shine bayanin dai. In har ka yadda a haka, na tambaye ka na ce ma wai su kaɗai ne sufaye, su kaɗai ne musulmai?
To bari faɗa ma Ibn Taymiyyah baka amsa.
Babu, ba ka faɗa min.
A'a, Ibn Taymiyyah din baka yi baka. A'a, to amsan shine, barka da abin da Ibn Taymiyyah ya ce, barka ji, barka da abin da Ibn Taymiyyah ya ce.
Ba ruwana da wai magana da zaka faɗa min da Ibn Taymiyyah. Kai ka bani amsa.
Ba ruwanka da magana Ibn Taymiyyah yanzu?
Ka bani amsa.
A'a, ba ruwanka da magana Ibn Taymiyyah kenan?
Tambaya na ma ne, kaga sai ka bani amsa. Ka ce mun eh, sufaye su kaɗai ne musulmai, shi kenan.
Yanzu to shikenan, bari in karanta ma abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Bari ga abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa akan sufayan.
Ikon Allah. To assalamu alaikum. A huta lafiya.
Na gode, na gode Malam Ibrahim, na gode Malam Ibrahim. To kun ga irin kuskuren. Yanzu da ni ne magana sai ya ce ƙarya na faɗa ko gaskiya. Amma ga Ibn Taymiyyah magana, ni ya waye ni kamar ni aka ka ta yi magana ba. Ibn Taymiyyah abin da ya ce akan sufaye, yan uwa, shi cewa yayi fa ammal mustaqimuna minas salikina, wa'innan jagororin mustaqimai na cikin sufaye, in ji Ibn Taymiyyah, ka jumhuri mashayikh salaf, yace gabaki ɗaya mafiya yawancin shehunan musulunci gaba ɗaya salaf. In an ce salaf, yace shine akwai irin su Fudail ibn Iyad, yace akwai Ibrahim ibn Adham, Ibn Adham kai afwan, akwai Abi Sulaiman ad-Darani, Akwai Ma'ruf al-Karkhi, akwai Sirri Saqdi, akwai Junaidu As-Salik, akwai da wasu su gabaki ɗaya ne mutaqaddimin wanda suka gabata, in ji Ibn Taymiyyah. Jumhur na shuyukh salaf ya ce wayannan su ne ake maganan sufaye, in ji Ibn Taymiyyah. Saka idan ka ce sufaye su kaɗai ne musulmai, zan ce maka a'a, ba su kaɗai ba ne, amma su ne shugabannin su. Ba su kaɗai ba ne, amma su ne shugabannin musulunci. Wa alaikum salam. Daga yana suna, daga inda ake kira?
Hamza Muhammad ne daga garin Daɗin Kowa, Jos South Local Government.
Masha Allah, sai dai Hamza, masha Allah.
Afwan, na dawo. Karin kalla, wata shawari zan bayar. A karin kalla, duk wanda ya shigo in dai ba zai tattauna maudu'in da ake magana a kai ba, ina ga kaman a tsaya a saurare shi ma kaman bai da amfani. Yana so canja maudu'i ya kawo wani abu wanda ba shi ake magana a kai ba.
Gaskiya ne wannan.
To da haka duk wanda zai shigo, ga abin da ake tattaunawa a kai. In kana da abin cewa ka shigo ka yi magana, ko kana da ja, ko kuma kana da kokonto, ko kuma an karanta abin da aka karanta ba daidai ba, ka shigo ka faɗa. Idan ko ba haka ba, ka bari ranar da aka sa wata maudu'i wanda kake so a yi magana kai sai ka yi, ko kuma ka requesting ka ce a sa.
Gaskiya ne
Ina ga wannan shi ya kamata ya zama tsarin tattaunawa, tsarin karatun.
Sai dai Hamza, mun gode sosai.
Dinga yin abin da kawai ya kamata ba.
Mun gode sosai, sai dai Hamza. Ai wannan shine tsarin da muke kai, amma kamar yadda na gaya muku, su mutane ne masu zilliya. Ai shi yayi jarumta, eh, jarumi ne shi, tunda a ciki sauran duk sun ɓuya sun laɓe, suna ji, kuma da su muke yi, sun ɓuya sun laɓe. Shi malamin nasu sai mun gama karatu sai ya zo ya yi postin bidiyo, sai mun gama yin karatu sai postin bidiyo. To kaga tunda alhamdulillah an samu jarumin da ya zo, sai mu riƙe shi. Abu ɗaya ne yasa kaga, abu ɗaya ne yasa na bashi amsan cewa sun ce Allah na zaune al'arshi, saboda me yasa ya ji na faɗa cikin karatu na, sai yake nuna cewa kaman in ban bashi amsa ba laifi na ne na kar ya bani dalili na.
Eh, tunda ka faɗa.
To kaga da na bashi dalili kuma ya ji, kaga kai ya shiru, sai yake kuma dawowa kan kadiyan, kuma ya gagara, ya gagara. Ku a nan a gaban ku wani ya hauro ya ce zai zo ya kama na inda Shehu Tijjani ya ce Fir'auna na aljanna a Jawahirul Ma'ani. Har yau ya ke gudu, ya ke dawo. Saka a hankali za mu tsaya duka, Allah ya taimake mu. Jazakumullahu khairan, Malam Hamza, Allah ba zumunci, shukran. Assalamu alaikum. Suna daga inda ake magana? Suna daga inda ake magana?
A sana Abdullahi Ali daga Kiru, babban masoyinka Sayyidi.
Shehu Abdullahi Kiru, babban masoyin mu.
Wallahi wallahi ni ne na wallahi sai di wallahi ma nan muna jin karatu, muna ta jin karatu. Ubangiji Allah ya kara kara, Allah ya kara ƙwarar maza Allah ya masoya maza Allah.
Amin. Jazakumullahu khairan, sai Abdullahi Kiru.
Muna godiya, muna ziyara shi Muhammad Nasir, muna godiya ma za
To mun gode. A ga mana da shehunan ma Kiru.
To mun gode shi.
To insha Allah sauran kira guda uku kawai za mu tashi daga wannan sai na biyu sai na uku. Salamu alaikum. Suna daga inda ake kira?
Wa alaikum salam, Zakiru Umar ne.
Na'am, sai dai Zakiru.
Sosai, muna godiya sosai.
Godiya da yawa, sai dai Zakiru.
Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya wannan wanda ya shigo nan, tsakani da Allah, karatu gashi da fili malam, ba wani jayayya, kawai abin da ya kamata ka fahimta sai ka ce kai ta gagaye gagaye na banza.
Wallahi wallahi.
Ni abin da ya ɗaure nan kai daga ciki sai ni. Wallahi ni karatu ne gashi na an yi ma dalla dalla, kai to kai bayani ka faɗi gaskiya, sai ka saka na wani noke noke. Gaskiya.
Wato ai akara kalla, wanda Allah ya shirya ya gode masa. Shari'a ce kawai wannan, sai Allah.
Wallahi ni ina mamaki a yi karatu malam, ni sai in ga wai shin wai muna na ga kwakwalen su.
To wallahi abin haka yake.
Ni sai abin ya rikita ni, in rasa gane wai shin ina na suka nufa.
Gaskiya ne.
Ina na suka son azai.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya shirya mu gaba.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum. Allah ya shirye su.
Muna godiya shi.
To mun gode sosai Zakir Umar, mun gode sosai, mun gode sosai.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
godiya wallahi.
To Allah saka muku da kai Zakir Umar. Amin wa iyyakum. Wannan assalamu alaikum. Suna daga inda ake kira? Assalamu alaikum. To ina ga mu tsaya kawai sai mu yi addu'a saboda lokaci. To ai to wannan ya kira ba ne. To assalamu alaikum. Suna daga inda ake kira?
Bashir Abdullahi daga nan Bauchi.
Na'am, sai dai Bashir.
Ya gajiya, himma?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ko mun ji karatu, na ta godiya sai.
Allah bar zumunci sai da Bashir, mun gode sosai.
Amin, amin. Kuma su wanda su malaman sun suna ji kuma sun kasa fitowa, shi wannan ma ya ɗan yi ƙoƙari.
A jarumi ne wallahi, jarumi ne.
Mun ji daɗi yadda ka riƙe shi a wuya ya kasa bacewa.
Wallahi jarumi ne, jarumi ne.
Muna jin daɗi wallahi, Allah ya ƙara basira da hazaka.
Allahumma amin wa iyyakum, Allahumma amin wa iyyakum. Jazakumullahu khairan, mun gode, mun gode. To alhamdulillah, muna ma yan uwa musulmi baki ɗaya murna da shigowar wannan wata na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da kuma farin ciki da yabo da jinjina ga shugaban halitta Annabi Muhammad. Allah ba mu albarkan sai tuna Amina, Allah ya sa mu cikin masoyanta, Allah ya sa mu cikin masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Akwai wata kadiya da nake son ƙara kiran hankalin musulmi a kai. Wannan maganan yana da muhimmanci da yawa al'ummar musulmai su kula. Akwai wanda suke ta yada cewa kashi ya fi kaza, sai suka kama sunan maulidin manzon Allah. Wannan jafa'i ne da wani wanda albarkansa ya kaɗan kuma ya ga sakayya, na san zuwa yanzu an gaure da shi, amma ya yada ta da faɗin cewa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in an ce maulidi ana nufin haihuwar Annabi Muhammadu, in an ce maulidi ana nufin lokacin da aka haifi manzon Allah. Amma ya ɗauki wannan abin ya san ma'ananta, ya ce gwamma kashi da shi. A'udhu billahi. Wannan maganan ya sa hankalinmu ya tashi, muka gwada auna musu da abin da suka auna. A yau mu ɗauko dalili muka ce to shin da wane da wane, Ibn Taymiyyah da Albani da duk wanda suke irinsu, da su da kashi wanne yafi? Sai suka ce a'a, kawai maulidi kashi yafi, amma bai fi wa'annan mutanen ba. To ala ayi halin, duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sani in an ce maulidi fa ana nufin haihuwar manzon Allah. In kuma an ce taron maulidi ana nufin al-ihtifal bil maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-ihtifal shine taro, amma an ce al-maulid kala akwai al-maulidu maulidi, akwai al-mauludu annabin da aka haifa kenan. Saka mu muna farin ciki da manzon Allah, kuma dan san manzon Allah muke maulidi. Kuma in duk duniya da su haɗu a yau ba wanda ya sai hana maulidi. Gwargwadon kinka da maulidi, gwargwadon yadda a yi ta maulidi. Mun tashi a maulidi, za mu yi ta maulidi, kuma insha Allah za mu yi ta farin ciki da samun manzon Allah. Kalmar nan da ake faɗi, man fariha bina farihina bihi, wanda ya farin ciki da mu za mu yi farin ciki da shi. To mu muna farin ciki da annabi, annabi kai farin ciki da mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم العظيم. سبحان ربك رب العزة، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Ya shi Ibrahim. Eh.